Barka da wannan lokaci, barka da warhaka kuma salamu alaikum. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wannan wato wani episode ne na shirinmu mai suna Common Sense Analysis. Common Sense Analysis, muna duban abin wani idanu ne very close. Abin bai make sense, mu ce bai make sense kawai. In hankali bai doka abu, muna faɗi wani. In hankali bai doka abu, bai doka abin shehun shehin faɗi. Ban wani kame-kame da wani tsoro da wani fargaba. A'a, in bai make sense, bai make sense. Simple as that. Haka muke yin kan Qibla FM. A Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka mai lakabi Dr. Tauhidi, ina ce duk duniya wannan lakabi da shi aka san shi da shi, kuma aiki ne yake yi. Wannan aikin nan da ƙoƙarin shi, wannan suna ya je ya land kan shi. Bawan Allah nan Dr. Tauhidi, na lura shi bai zuwa Qibla FM gaya, bai shigowa Qibla FM gaya, bai kira Qibla FM gaya, kai ko rubutowa dai rubuto muna bai yin shi gaya. Yana zuwa ne da dalilai da hujjoji da ya baka aya nan, she duba, she kara maka hadisi, i warware maka maganan nan, ya kawo maka maganan wato manzan Allah da abin da sabai suka shaida duka, she kawo ya ajiye maka. Bayan ya ajiye maka, she ce kai kuma ka kawo naka. Yadda yake yi kenan fa, she ce kai kuma ka kawo naka. To in ya ce ka kawo naka nan, wannan lokacin she ka ga na kallo me za kawo, me za kawo. Nan kan Qibla FM, Dr. Tauhidi ya zo yi magana game da sabon manzan Allah Saidina Anas, ya zance shi da kuma Saidina Abu Huraira. To kan Saidina Anas an samu wani malami kuma, shi kuma ana kiran shi Malam Lamin, shi kuma ya zo ya engage doctor. To Dr. Tauhidi ya wani magana, ya ce wai shi sahabin manzan Allah Anas wai mutumin kirki ne, har ya zauna da manzan Allah kusan shekara 10 ko more than that or so, debatable. Wai har manzan Allah ya bar duniya, manzan Allah bai taba ya shi Anas bai taba muna na manzan Allah ko da rana ɗaya ba, ko da rana ɗaya. Sannan kuma manzan Allah bai taba hushi da shi ba ko da rana ɗaya. Wai one day ma bai taba faruwa ba, ko da rana ɗaya. To wasu kuma suna ba da magana game da Anas, gaske suna paint Anas nan kamar ba mutumin kirki ba ne. To yanzu mu kuma da muke so mu duba abin nan da abin kallo na common sense analysis, muna duban maganan nan mu duba shin Anas da wa ya zauna, ya zauna gidan ni da kai ne? A'a, ni dai shi wannan sabin manzala ba mu taba zama gida tare da shi ba. Ina ce kai mai sauraro ma, masu saurare on Qibla FM, ko kuma kun tabbatar Anas bai zauna gidanku ba. A inda ya zauna gidanka, ka kira ka zo ka gaya muna daga ina ne. Ni dai ba mu tashi mun gan shi yana zaune cikin gida tare da mu ba. She dai mu ce a'a, she dai mu ce kaman a sunan babanninmu she ka kamo. Amma inda aka ce wai shi sahabin nan a samo shi gidaje mu ba mu ce mun ji labarin shi ne. To akwai suna nan in suna magana, suna magana ne kamar ya zauna gidansu, sun san shi ido da ido. To wannan mutane su muna adalci, su kira Qibla FM yanzu yanzu nan, su zo su gaya muna daga wani unguwa suka zauna tare da Anas. Abin da sa na yi wannan magana shine me, in dai bai taba zauna gidanka ba, kada shi ba ku zauna tare ba, in za ka gane shi dole she ka je wurin wanda suka zauna tare da Anas. Dole dole shi ka je wurin su, su koro maka, su gaya maka ya halin Anas yake, ya yake, ya character shi yake, su za su gaya maka. To waye zauna da Anas? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zauna da shi, tarihi ya tabbatar haka. To wannan tarihi kuma muka karanta tarihi, sai ya nuna karara kaman gaskiya sun zauna tare da manzon Allah, kuma manzon Allah ya gama da shi salamun salamun, ya ji daɗi, Bai muna na manzo Allah ba, manzo Allah kuma bai ce ya muna na mishi ba. Ta farko kenan. Banda wanda suka zauna tare da Anas, she mu zo waɗanda suka yi zamani da shi, shine sabon manzo Allah. Shin su kuma sun ce Anas mutumin banza ne? Mun duba, mun duba, mun duba, la, ba mu ganda suka ce mutumin banza ba ne. A ta wani hadisin da aka kawo da matan manzo Allah take zancen Anas, ba ta yi mishi kalman da ya ba da wani impression kamar ba mutumin kirki ba ne. To yanzu ka zo ka ce Anas ba mutumin kirki ba ne, ko kana gwada kaman ya zo ya fada wasu magana domin ya muna na mamaki sallallahu alaihi wasallam, wa ya gaya maka haka nan? Ina ka fito da shi? Wa ya gaya maka? Domin wayanda suka gan shi ba su faɗi ba, ba su faɗi haka ba. To amma gashi nan wasu kuma sun kuke, sun kuke, suka ce a Anas nan ba mutumin kirki ba ne. Wasu kuma suka ce hey, Anas nan ya rawaito hadisai domin ya yi muna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za mu hau wannan shirin ya akwai wasu bayan Allah da yake sun san mun kira su su zo su kare kansu. Yanzu haka da muke magana sun kashe waya, sun kashe waya. Cikin su akwai Malam Misbah, yana na cikin WhatsApp group na Cable FM, ya kashe waya kar ya ji muna sallama kai siyon Cable FM, shi kashe waya. Domin ya kamata ya kira ya zo kare kanshi, ya zo kare kanshi. Ni common sense analysis ina neman inda manzan Allah ya ce a Abu Huraira ko Anas ba mutanen kirki ba ne. Ni cika wani ke nema, in na samu wannan shi kenan na yarda. Ta wannan tambaya Dr. Tauhidi ya amsa, ya ce wa manzan Allah har suka kare zama da shi bai taba cewa sun zalunce shi ba, ko bai taba fada haka ba. To in manzan Allah bai faɗi haka ba, a ina kai ka fito da naka? Ina ka fito da shi? Ban sani ba na kuka fito da shi. To gashi na mun zo mun sallama kan Cable FM, wanda suka ce wasu mazaje ne suna guduwa, suna guduwa. Amma da an kare sun je kan WhatsApp group nan, su je suna wani magaganu wurin nan. Amma nan yanzu nake so wani ya zo ya kada da ni. Ka kira, kaka ji tsoro, kada ka kira, ka zo ka kawo muna hujjoji, dalilai yanda aka yi suka zama mutanen banza. Domin abin da Dr. Tauhidi ya karantar duka game da wannan sabon ya nuna karara kamar mutanen kirki ne. Saidina Anas, Saidina Abu Huraira ya nuna kamar mutanen kirki ne. Kuma ya nuna kuma kaman hadisai da daman da suka rawaito ana amfani da hadisan nan har yau ana ci amfani su. To yanzu ba komai, in ka ce kaman Saidina Anas ya zo da hadisai wanda ba gaskiya ba ne, to she a tambaye kai da ka ce ba gaskiyan ba, ina gaskiya yake? Domin in ka ce a sauke nashi ko a ajiye nashi gefe, kai nakan nan zaka kawo, she a auna, inda nakan nan bai fi na Anas ba, a'a, she da yaki da na Anas kenan. To amma so da yawa wasu in suka zo za su buge wani hadisi, sun buge shi, su buge, su buge, su buge, amma in sun kare, me za a saka wannan wurin, wani abu za a aiki da shi? Tun da ka ce na sahabin bai da kyau, wanne za a aiki da shi? Shi ne the point, shi ne the point. Eh, wannan shi ne. Nan muna magana ne straight, ba wani kame-kame, ba wani na ce ka ce, common sense analysis ne. Bari mu je kan phone lines ɗin nan mu duk wani kira. Salamu alaikum, wa ke kira, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin. Ai na tuni ma yanzu kuma ka na ya kunna yaƙin nan kenan. Da na kunna ayakin, ka gan ka fito ciki. Sheikh Lamin, ka gani ma na ya kunna ayakin ko? Na fito. Ya Allah, na fito.
Ai
Muna maka fata alkhairi.
Kunna yau zai kore ka daga studio ai.
Ni zai fita ne daga studio wani ayakin da ni na kunna. To, muna jin ka Sheikh Lamin, muna maka fata alkhairi da kada family. Muna fata kuna lafiya.
Lafiya kalau, Mr. Fuad, ya family ɗinka?
Mu ma muna nan lafiya. Sheikh Lamin, wannan episode na Common Sense Analysis, na ce maganan da kuka yi game da Anas, wato abin ya fito karara kamar Anas nan mutumin kirki ne, kuma wato ba same shi da cin amana zamanin shi ba, a ba same shi ba. To kai kuma impression da kake da shi game da Anas ya sha bamban da wannan. Ina ce da na kuna yaƙin ka fito, ina jin ka, me za ka faɗi? Mu ci gaba. Masu kira ku kira, muna nan muna jira.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdaril azim. But Mr. Fuad, da farko dai zan fara amsa wata tambaya taka ne. Dan har zan je in kwanta kenan. Sai na ji ka yi wannan maganar cewar Anas bin Malik sahabin annabi ne, mun yadda duka an sallama, kace bai zauna a gidanmu ba, bai zauna a gidajen ku ba, amma ya zauna a gidan annabi. To yanzu abin da muke so shine, in dai ya zauna a gidan annabin nan, to ya kamata ce sahabbai sun san ya zauna a gidan nan. To a gaya mana sahabi ɗaya wanda ya tabbatar da ya zauna a gidan annabi. Ba wai Anas ya ce ya zauna a gidan annabi ba, a'a, sahabin ne ya ce lallai Anas ya zauna a gidan annabi. To kaga an amsa wannan tambayar, to sai mu matsa gaba. Sai kuma mu amsa tambayoyinka.
Sheikh Lamin, ka san wannan common sense analysis kana faɗi wannan fadiwa. In ka sake na sake. In ka jefa na jefo.
To.
Abin da ke cikin ne, Sheikh Muhammad Lamin, ka ce ya kamata wani sabon nan sun san shi Anasin inda ya kasance sahabi ne na manzan Allah, ko ba haka ba?
A inda ya zauna a gidan manzan Allah, ba wai in sun san shi ba.
A sabon kuri ce sa ai.
Idan ya zauna.
Yanzu kafin mu ci gaba, ka yarda dai sa yayi sahabin manzan Allah ne? Ka yarda?
A na yadda sahabi ne.
Wani irin sahabi?
Na yadda sahabi ne.
Wani irin sahabi ne?
Sahabi ne, yaro ƙarami ne shi har annabi ya rasu. Shi Anas ya san annabi.
Ban tambaye ka ban tambaye ka shekarun shi ba.
To yaro ne ƙarami.
Wani irin sahabi ne?
Yaro ne.
Ba shekarun shi na tambaya ba.
Sahabi ne. Sahabi ne wanda ya ga annabi amma yana yaro.
Ita yanzu ka yarda annabi ya san shi kenan.
A'a, na yadda shi dai ya san annabi, amma ban yadda annabi ya san shi ba, sai an ga ya bani dalili.
Ita an kana jariri, in ka ga manzala kana jariri, ka sahabi ne.
Eh, haka suka ce. In kana yaro ka ga manzo Allah kai imani da shi ba?
Ina tambayan kai ka gaya mini fassarar sahabi. In kana jariri, in ka ga manzala kana jariri, ka zama sahabi kenan ko?
Ka zama sahabi, haka suka ce.
Ba haka suka ce ba, kai ka yarda da wannan?
A za mu tafi a kai, na yadda.
A'a, ba za mu tafi abin da kai da za mu tafi kai, Sheikh Lamin.
Eh, to na yadda, mu je a haka.
A'a, ba tsakani da Allah ka yarda? Ka yarda?
A'a, duk wanda ya ga annabi kuma ya yi kalmar shahada, na yadda mana sahabi ne.
Ka yarda ne sahabi ne tsakaninka da Allah. To yanzu, amma she yanzu Ka yarda.
Wallahi na yadda sahabi ne.
To yanzu ka yarda kuma kaman jariri ya ga manzo Allah kawai, jariri ya zama sahabi?
A'a, ba in ka ce jariri a Hausa ana nufin yaro da yake cikin towel wanda ake goya shi.
Ok, ba wannan ba jariri ba.
Yana ƙarami.
Karamin yaro, shekarun Anas nawa ne?
Ƙaramin
Lokacin Anas da ya ga manzon Allah shekarun shi nawa ne?
Shi da kansa a cikin ruwayoyin ka ɗauko za ka samu shekarunsa 7 ne san annabi.
Ka yarda da wannan ko?
Eh, to na yadda mana, tun da dai hadisi ne zo daga Anas. Na yadda.
Ka yarda tsakaninka da Allah, ka yarda. To yanzu kowane yaron zamanin nan da ya ci shekara wato 8 ka ko 9 da ya ga manzo Allah ya zama sahabi ko? Ka yarda?
A ya na yadda.
Very good. Sai ta yanzu ya kake zama sahabi, kana zama nisa ne ka ga manzo Allah yana wuce wani kure ka zo wurin shi ne?
Eh to.
Kaga idan zaka zama sahabi, zaka je gurin manzan Allah ne.
Ka je wurin shi kamar ya? Yi muna bayani da kyau, kamar ya ka je wurin shi, how?
Za ka je wajen shi ka karɓi musulunci. In kai ba musulmi ba ne, for instance kenan. To ka karɓi musulunci shi kenan. Ka gan shi, ka zama sahabi.
To bi mana tun da ka yarda kaman Anas sahabi ne, ka ce kuma kafin ka zama sahabi sai ka je wurin manzan Allah, ka karɓi musulunci wurin manzan Allah. Bi ma'ana manzan Allah ya san Anas ke na yi. Ka kama kanka.
To ai a'a, ba na kama kaina ba ne, dama ina so ka zo gurin ne.
A'a, no, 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 jama'a masu sauraron Kibla FM, wai kafin ka zama sahabi, wai sai ka zo wurin manzan Allah, ka karɓi kalmar shahada wurin manzan Allah, ka yi imani da shi, ka zama sahabi. Shi ya ce ya yarda kuma bai da ja kamar Saidina Anas sahabi ne, da zuwa kai faɗi. To sai na ce in dai haka ne, ya kama kanshi tun da ya da Anas sahabi ne, an yanga kuma ke bi a zama sahabi. Ya ma kanshi tarko. Yanzu mu duba Sheikh Lamin ya zai fita cikin wannan tarkon ga.
Ba yawwa, to ai ba ita kaɗai ake bi ba. Domin shi na gaya maka ya san annabi, annabi bai san shi ba. Kuma ba a wajen annabi ya karɓi musulunci ba.
Ka sake maganan kuma.
Na gaya maka. A'a, ba na sake ba ne, Mr. Fuad. Shi na ce maka duk wanda ya je wajen annabi ya karɓi musulunci ya zama sahabi. Amma shi ya san annabi.
Jama'a duba masu sauraro.
Ba wajen annabi ya karɓi musulunci.
Kuna jin sai na ya taka kaya. Sheikh Lamin.
A ban taka kaya ba.
Yanzu bari mu ci gaba. Ai mutane masu sauraron Kibla FM sun zama a alkalai wannan magana duka. Yanzu mu ci gaba. Sheikh Lamin. Shi wannan bawan Allah da ake kiran shi Sayyidina Anas. Akwai wani abu ɗaya da za ka nuna wani mutanen zamanin shi wanda suka ce mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ko a makaryaci ne, ko wani mummunan magana haka nan. Akwai? In akwai, karanto.
To akwai hadisi da ya zo a Musnad na Ahmad ibn Hanbal. Ana ji?
Na'am.
Yawwa, aka same shi yana kuka. Ɗalibin shi, student ɗin shi Zuhuri, ya je same shi ce, "Me yasa kake kuka?"
Ya samu Anas na kuka.
Sai ce yana regretting ne. Yawwa, ya samu Anas yana kuka. Sai ya tambaye shi, "Me yasa kake kuka?" Sai Anas ya ce yana regretting ne yadda suka canja addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai shi Zuhuri ɗalibin shi was shocked, sai ya ji mamaki. Sai ya ce, "Kuna addini ba yadda annabi ya yi ba." Sai Zuhuri ya ce mishi, "A'a, yanzu har sallan nan da muke yi?" Zuhuri ɗalibin shi ne.
Ɗalibin shi.
Sai Zuhuri ya ce, "Har sallan nan?" Sai ya ce, "Eh." Sai Anas ya ce, "Har sallar ba yadda annabi ya yi sallah ba, ba haka kuke yi ba." To kaga a nan sai kaga to yanzu wanda ya canja addinin annabi aka dinga koya wa mutane al'amura daban. To ai kaga bai kyauta ba a gaskiyar magana, ko ba haka ba?
To yanzu Sheikh Lamin, menene wannan abin da ka ce Anas ya canja?
To kaga anan ne wasu
Menene?
Cewa sun canja addinin annabi, ya ce sallah ma yadda annabi ba haka muke ba.
Suwa suka canja?
Su Su Anas ɗin tare da Anas ɗin da
Suwa? A'a, ka ce Anasin ke magana. Ya ce su yana cewa su, amma da aka fatar sai ka ce da shi Anasin ciki da su. Aba Sheikh Lamin.
Anas ya ce mun canja, mun canja.
A'a, yanzu kuma ka sake da ka ce su, yanzu ka ce mun.
Mun canja ba ya ce sun canja
Ka je ka ji magana muka kare tattaunawa.
A to sai dai to zai zama ta yi tuntuɓan harshe.
Ka je ka ji magana muka kare tattaunawa. Wutan nan ne na Kibla FM.
To harshe na ne, daga ni ne, mistake ne.
A ba kai ba ne.
Ba shi yake ga Zuhuri.
Wutan nan ne Kujeran Kibla FM na da zafi. Shi ne tuntuben na shi ke kawowa. Ta yanzu Sheikh Lamin, kaga kai wani magana ka ce shin kana ta min shin annabi ya san shi, na buge wannan, na gama da kai wannan wurin nan.
To yanzu mu zo kan ana ai masu saurari sun zama alkalai. Sheikh Lamin, sabon manzan Allah guda guda nawa ne adadin su?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba zan iya cewa ga adadin su ba, amma dai malamai wasu suna speculating din cewa sun kai 124,000.
Eh?
Haka dai wasu ke cewa, amma ba zan iya adadin su ba.
Kai Kai wani abu ka believe kamar ya yi yana da more accurate adadi, estimate?
Za su iya kaiwa 100,000 gaskiya.
Dubu Isa 100,000, 100,000 ko 100,000?
Amma dai ba zan iya sani ba. Yes.
To cikin 100,000 ga ka kira mini cikin su 1,000 kawai. Kira mini sunan mutane 1,000 kawai.
A yanzu?
Eh, 1,000 kawai.
Kana yanzu ba zan iya ba, Mr. Fuad.
Ba za ka iya ba.
A yanzu ba zan iya ba, na gaya ma ba zan iya ba.
To yanzu kaga wannan abin da na tambaye ka, ka bani 1,000, ka ce ba za ka iya ba. Amma kai kuma ka ce kowane wani da aka yi shakka ba san shi ba, ya kamata an samu wanda ya yi maganin shi. To su 100,000 ga kana son kowane littafi shi an lissafa maka sunansu 100,000, sannan ka yarda kamar sun kasance sun zama zamani da manzan Allah kamar da kuke fadiwa Abu Anas da sauransu. Mun ga 100,000, na ce ka bani 1,000, ka ce baka yawa. Bi ma'ana ka yarda kamar 100,000 ne. Ta wanga 100,000 ga she kana gan kaman kana doubt ko Anas na ciki. Kana doubt, ko da yake na bubbuge wannan wurin, na gama da ka wurin nan, amma na baka da example, baka bani a 1,000, to ba ni 100, 100.
So, ai Mr. Fuad, abin da nake so ka gane ko ba wai ba zan iya baka 100 nan ba.
Sheikh Lamin, wannan ba common sense analysis ne. Wuri kuma ya yi zafi, wannan common sense analysis ne. Ina son ka bani, na ce da 1,000, sai na rage, na ce yanzu bani 100, 100, 100.
Ok, ta kawo maka su yanzu.
Eh, 100.
To mu je. Zan kawo maka sabon.
100.
Kana ji?
Eh, ka
Ya, ko ma bai kai 100 ba. Dan na gaji da yawa gaskiya. Ko ba bai kai 100 ba zan kawo maka.
Ani 100 nake so, domin bai kai 100 za ka bani wasu sanannun da yake an san su. Ina son ka bani at least 100 of them.
Za a haɗa maka da sanannun, ko ma bai kai 100 ba dai na yi ƙoƙari ai.
A'a, ni 100 nake so. 100 nake so.
A ba zan iya ba da 100 yanzu ba, Mr.
Ba za ka iya ba. To ka gani, out of 100,000 ka kasa ka bani just 100, 100.
Fuad. Eh, ba zan iya.
Out of 100,000 ka kasa ka bani 100. To yanzu mu ci gaba. Sheikh Muhammad Lamin, ashe bi mana sabon manzan Allah nan akwai da yawan da ni da ka ba mu san su ba, ba mu san ma sun zama ba, amma mun san sun je sun zama da shi. Mun yarda, domin ka duba irin battles da ya je ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbai da yawa suka tafi da yawa. Ka gani? To yanzu in aka zo ana batun wani sahabi, shi aka ce a ya kamata wani ya yi zancen shi, ya kamata wani ya yi zancen shi. An ce come on man, abin ana zo too far. Domin abin da ya sa bai da necessary ne wannan wani ya yi zancen wannan sahabi ko ya kira sunan shi, ba ibada ba ne. Ko ibada ne, Sheikh?
To, in baka amsa.
Eh, ba ni amsa. In ka gane wani ya taba magana wani, ibada ne?
Yawwa. Yawwa, a ba ibada ba ne.
Ba ibada ba ne.
Amma kuma neman gaskiya ne.
Amma Amma dai ba ibada ba ne, shine bottom line.
Neman gaskiya ne.
To, Bi ma'ana wanga abin da kuke yi batun Anas, batun Anas, batun Abu Hurairah nan, dukkanin sun ga ba ibada ba ne kuke yin nan.
A ba ibada ba ne. A to ai baka bari na cika amsa na ba. Ka bari in cika amsa na.
Ya salam, cika amsan ga Sheikh Muhammad Lamin. Eh, hafizakallah, hafizakallah.
Yanzu kai ne mai Kibla FM.
Na'am. Na maka addu'a, ce amin, ce amin Sheikh.
Kai ne mai Amin, amin, summa amin.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am.
Mr. Fuad, kai ne owner of Kibla FM.
Na'am.
Yanzu ka gayyato ni, duk duniya ne ake sauraro na.
That's correct.
Haka ne?
Haka ne.
To yanzu za ka iya tambaya.
Yanzu idan na je ina cewa ina program a Kibla FM, ni ɗin nan host ɗinka ne a programs. Wasu za su ce ina in kawo dalili na ko? To ka gani, ko kuma su je su tambayi wasu, da Allah ku kuna zuwa Kibla FM, kun taɓa ganin Lamin a Kibla FM?
Oh, amma dai a Kibla FM akwai
In dai na zama a Kibla FM ɗin nan, ai mutane mutanen nan za su faɗa ai in dai na zuwa Kibla FM ɗin nan.
No. No, necessarily. Sun get shi wrong, suka yi wannan judgment. Domin Sheikh Mohammed Lamin, akwai suna nan suna behind the scenes, suna wato wasu responsibilities da yake you don't know. You don't know. Yasa ni da nike cikin wannan studio da su nan, ni zan gaya maka wane ne, wane ne, wane ne. Example, ko a'a, mai shin ya zo ya gaya maka, in ka ga dama ka zo wurin ka zo ka tambaya, in ka tambaye ni shin verify. Amma shin yanzu shi Sayyidina Anas, an taba samun wani da ya je wurin manzon Allah ya je ce mishi kamar zai batu Anas, ya ce ban san shi ba, ban san shi ba, ko da a kuka ce bai san shi ba?
To zan baka amsa, amma dai baka bari mun je gurin amsar nan ba.
To je wurin nan.
Zan baka amsa wannan question ɗin.
Je.
Let me finish. Ah, let me finish the other question.
Okay.
Yanzu a Kibla FM group, duk in na zo na ce ni ɗin nan ina zuwa Kibla FM ina karatu, idan aka musa min zan ce to ku je group din Kibla FM.
No.
In aka je group din Kibla FM, za a testify ina zuwa Kibla ina karatu ko ba za a testify ba? Za a testify, saboda me? Ana gani na an copy a bawa mutum. To shine yanzu muke tambaya, in dai sabon nan suna zuwa gurin Annabi dukkansu, kuma Anas ya ce shekaran shi 10, in Annabi zai yi tafiya tare suke, in Annabi yana gida tare suke, 247 they had been together. To shine sai muka ce to wane ne witness ƙwaya ɗaya da ya taɓa ganin shi da Annabi?
Wannan magana kuma ka ce ba ibada ba ne, ba dini ba ne. Sahabai fa wai ba su magana, ba su waste time kan abin da yake ba dini ba ne fa. Wai ba su bata lokaci. Yanzu ka ce kana so wanda ya ce ya wanga mai, kai kuma ka ce ba ibada ba ne, ba dini ba ne. To yanzu ya sahabai za su bata lokaci kan wannan?
To na ce maka Neman gaskiya ne.
Eh, amma ka ce ba ibada ba ne, ba dini ba ne.
Neman gaskiya ne.
A'a, to wannan A ai mu yanzu nan batu addini ake yi, shi yasa na tambaye ka ibada ne, ka ce ba ibada ba ne, amma ka sa kuma energy ka wurin abin da ba addini ba ne, ba ibada ba ne.
Me neman gaskiya?
Sai ka ce ya kamata wani sahabi zamani na ya bata lokacin shi kan wannan abin nan. Sheikh Muhammad Lamin, gyara sayuwanka, in baka ba za ka taka kaya cikin gonar Fuad Umar. Gyara sayuwanka, gyara sayuwan, Sheikh.
To Mr. Fuad, na gyara.
Takalmin da kasa nan fawo, kaga ya yi kama da ƙarfe ne, amma an paint shi ne silver ne. An paint silver ne, ma ba ƙarfe ba ne. Ka gani, Sheikh Lamin, bottom line is, Sheikh Lamin, wannan maganan ga ba ka prepare yau ba. Ina so ka je ka prepare, domin gaskiya in muka ci gaba hakan ga kayoyin sun dami kafafuwanka. Shine matsala, shine matsalan, Sheikh.
Mu ci gaba mana, Mr. Fuad.
To yanzu muka ci gaba, Kaga yanzu kuma ka ce ba ibada ba ne, ba addini ba, mu aje shi gefe.
Mu ci gaba, ina jin ka.
Ina so mu focus kan addini ko ibada. Ka gane ko? Kan shi nake so mu focus yanzu.
Eh.
Yanzu shi Saidina Anas, Saidina Anas, cikin sallan da muke yi, azumin da muke yi, zakan da muke fidda shi, da shani dai da yake pillars na musulunci, wanne Saidina wato Anas ya bata ko ya sa wani abu ya bata abin nan, wanne ya taba wani abu haka nan ko bai yi ba?
Yawwa, to kaga wannan tambayan yanzu sai a directing ɗinta zuwa Musnad na Ahmadu Dan Hanbali, dan shi ya rawaito ya ce sun canja addini.
A
To yanzu ba ni za a tambaya ba.
wannan Wannan ba mu so mu engage in speculations. Shi yasa nake ta maka, ni da kai muna yin sallan, muna yin ibadan nan, wanne ne muke yi da Anas ya bata shi, ko wanne ne muke yi da Anas ya kawo muna a matsayin ƙarya muke yi? Wanne ne me ya taba, me ya bata a cikin musulunci? Ba mu ɗaya.
To kafin in baka wannan, ka ce me ya bata tsakanin sallah, azumi ko?
Eh, zakka, shani dai musulunci, me Anas ya ci amana, wani amana ya ci?
A'a, bai ci amana ba, sai dai yayi wani abin da ya fi wannan.
A'a, ni yanzu ga na ce maka batun ibada, wanga ababen da muke yi, nuna mini ka ce sallah an ce a yi raka a biyar ne, amma ana sai cire da ya yi ɓoye shi ibada ake yi huɗu, misali kenan. Ko an ce a azumin a ta yin shi 25 days, amma shi ana sai je kawo wani abu ya canje, ya zo da shi ga ce a yi shi wata ɗaya. Wannan examples na nake nema. Anas ya taba yin wani abu hakan ga?
Duk wannan za su zuwa second stage ne.
Na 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 na.
Inda ya fara bata shine manzan Allah.
Sheikh.
A'a, manzan Allah ya fara bata.
A Sheikh, kayan kuri.
To kaga kuwa in ka bata manzan Allah, ibadun nan ba za su.
A'a, kayan kuri. Ba na so mu engage cikin speculation ko wani personal views. Ina so wani abu ne da yake kana yi, ina yi. Masu saurare kan Kibla FM suna yi, da ka faɗi sai su duba abin haka nan ne. Shi yasa na ce mu focus kan abin da mu duka muka sani kuma ibada ne. Sallah na ciki, azumi na ciki, zakka na ciki, ka gani, haji na ciki. Me Anas ya taba violate, ya ce amanin shi cikin wannan baban ga? Ya taba?
So bari mu je dai direct answer, zan ce maka bai taba ba, dan dai mu ci gaba.
Bai taba ba. Ah, Sheikh Muhammad Lamin.
Yes.
Sheikh Muhammad Lamin. Sheikh Muhammad Lamin. So uku na kira sunan kan.
To ka bani time in yi magana?
Yi magana, so uku na kira.
Ka bani time
Kaga wannan abin da yasa na kira sunan ka su uku.
To amma
Na ga wani babban kaya zaka zo ka taka kuma. Shi yasa ni na faɗi haka nan. Bismillah, muna ji.
Amma Amma ya kawo hadisan da suke taɓa daraja ta manzan Allah kuma.
Na'am, Sheikh. Ai kaga abin da yasa
manzan Allah darajar shi ta taɓu.
Ina zuwa, abin da yasa na ce mu saya kan abin da ni da kai da masu sauraro muke yi na addini, na ibada. Domin kar mu je kan wani abu da za ka yi fassara A, wani ya zo ya ce B. Shi yasa na ce mu saya nan, mu saya nan. Shi yasa na aje ka wurin nan, sai ka ce Anas bai taba cin amanan sallah, azumi, zakka, duk abin da aka aje ma musulmi ya yi, Anas bai taba zuwa da wani karya ce wai a sake ba, bai taba yi ba. Ka faɗi haka nan. Ka gane ku?
Na faɗi haka.
To alhamdulillah, wannan kuma ya gwada kaman bai ci amanan a ibadan da ni da kan muke yin yau da kullum ba. To yanzu akwai wani abin da muke yi cikin addinin musulunci da Anas ya rawaito kuma muna ci amfanin shi, ko dai babu?
Duk abin da ya rawaito da muke amfani, muke addini da shi ko?
Ko da ɗaya mai kyau, ban son ka ce mini akwai wanda bai da kyau, na ce ina so mai kyau, domin na ce ka kawo wani ka ce mini kaza kaza, shi za na ce ba ni ɗaya wanda muke ci amfanin shi cikin ibadar mu yau da kullum kuma Anas ya rawaito, akwai ɗaya ko ba ka san ɗaya ba?
Ali, ban san ɗaya ba, duk abin da Anas ya rawaito za ka samu manyan sahabbai sun rawaito.
Da dariya kai fa, kai dariya Sheikh Lamin. Kaga ya Allah, Sheikh Lamin, kaga
duk abin da Anas ya rawaito na addini za ka samu manyan sahabbai sun rawaito.
Kafin kai magana ka lura ka dariya.
Ko ba za ka samu.
Ka lura ka dariya. Eh?
To ai kai na ga ka deviating ne.
No, ban deviate ba. Kujeran nake da zafi shai, ka sani dai kai mutumi na ne, ban zuwa in bi da kai wani, na gaya maka ne abin da ke ciki ne, ba ka san wani hadisi ɗaya da Anas ya rawaito da muke cin amfani shi cikin ibadun da muke yi ba. Manzo Allah ya ce ya ma Anas ya rawaito, tsakaninka da Allah azza wa jalla.
Sani ba gaskiya.
Ga wani kira na shigowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, ke kira, daga na ke kira?
Ahmed ne daga Kamaru a Yaounde.
To wannan shiri mai suna Common Sense Analysis. Akwai wani bawan Allah dan wanmu Malam Muhammad Lamin, shi kuma yana nan kan line. Nan ya yi zafi sosai. Akwai tambayar da na mishi, na ce cikin ibadun da muke yi na addinin musulunci, shin bai san wani hadisi ɗaya da Anas ya rawaito da muke cin amfanin shi cikin musulunci yau ba? Wai ko ɗaya bai sani ba. Ta in kai ka sani ne, Sheikh Ahmed Ago, a taimaka kila Sheikh Lamin ya tuna da wannan. Na'am.
Yawa, to Malam Fuad, na ji saƙonka.
Na'am.
To amma ka san komai yana da tsari.
Kafin mu je wannan, akwai maganan da yi na cewa Anas ya ce ai an canza addini. Haka ne ko?
Na'am, Sheikh Lamin, haka ka faɗi.
Yawwa, to shine.
A Sheikh Lamin na nan.
To, na farko
A haka ka faɗi, Sheikh Lamin.
Na.
Cewa na yi Zuhuri ya same shi yana kuka. Ya ce, me yasa kake kuka? Ya ce yana kuka ne saboda yanayin yadda suka canja addini tabbas. Ya ce har sallah, ya ce har sallah, ya ce ba yadda annabi ya sallah haka kuke sallah ba yanzu. Wannan na faɗa ka.
Ko ya faɗa haka. Sheikh Ahmed.
Na'am, wato ya ce Anas, na'am.
Bismillah.
To nace na irin abu haka, wato idan ana tattauna ta ilimi, da yake addinin mu ba abin wasa ba ne, ya kamata da karantowa ya da larabcin mu ji inda aka yi har aka iso wannan wurin, ko ba gaskiya ba? Tunda Kibla FM ba a zuwa gaya. To mutum ne ya zo yana ta magana da Hausa, to ba mu fahimci wannan ba, a she karanto.
Ba a zuwa gaya Kibla FM. Kana so karanto.
Ya ce gashi daga wani zuwa wani har zuwa Anas, ga ya karanto bakin ya fasarta she mu ji. In kuma bai sani ba ne, kaga wannan na nuna ya zo gaya.
A wannan ya karanto. Sheikh Lamin, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba kira gaya.
To shikenan.
Mr. Fuad, ka kama kanka. Ka kama kanka, Mr.
Na'am.
Fuad.
Me na faɗi yanzu?
Ɗazu na ce zan karanta maka hadisi. Ka ce sam ba ka son karanta maka hadisi saboda kada wani ya fahimce shi a interpretation A ko B.
Ha, to abin da yasa abin da yasa Eh, ka ce baka abin da yasa Ai yanzu gaba kai da shi nan kun make sense to wannan abin nan ya fi ni da kai nan kan wannan hadisin.
To yanzu kuma sai a ce ni in karanta. Ai common sense aka ce.
Kai da Sheikh Ahmed kun make sense kan wannan. Ina Sheikh Ahmed, ka gane ko ka gane magana na?
Yawwa, da ya kaga da zai mana sauƙin fahimta.
Sheikh Ahmed.
Amma maganan da ya yi, Anas bai ce an gayyada addini ba. To shi sa na so da ya karanto, wataƙila mu ne ba mu karanta hadisin daidai ba, shi ya karanto mu ji.
Yawwa.
Masha Allah.
To alhamdulillah, tunda ka ce bai ce ba, kai karanta in ji.
Sheikh Lamin.
Ba karanta in ji, tunda ka ce bai ce ba, ya karanta in ji. A'a.
Sheikh Lamin.
Ma'ana ya duba kenan, ya karanta in ji.
Na'am.
Nace bai ce A'a,
Karanta in ji.
Wai ka karanta.
nace bai ce an canja addini ba, amma kai ka faɗa ai ko? To kan da ka faɗi abu kuma kana ce nin karanto. Yanzu an na matsayin mai tambaya ne, kai magana nace to a karanto mu ji.
A'a, to ai kai ka ce bai ce ba. A'a. Wait, kai ka ce bai ce ba. Sai na ce to na yadda bai ce ba, karanta mun me ya ce tunda dai kai ka ce bai ce ba.
Idan muka fahimta, in muka fahimci wannan dai ya shigo gaya kenan a karon farko ko?
A nan ba zuwa gaya ba.
Yanzu Mustapha
Common sense ake amfani da shi.
Common sense ne, yes.
Common sense ake amfani da shi.
Yes.
Ni common sense ɗinka ba zan karanta ba sai ka idan karanta ɗayan nan.
Kibla FM.
A'a, in dai ka yadda ba ka zo gaya, shin karanto.
Karanto.
Yawwa, ya yadda ka yadda ka zo gaya kenan. Yawwa, ka yadda ka zo gaya kenan.
Karanto, karanto, karanto.
Mu yi adal, mu yi wa junan mu adalci. A'a, Mr. Fuad.
Na'am.
Karanto, kana ta ɓata lokaci ne ɗan uwa.
Ya yadda ya zo gaya. In ya yadda ya zo gaya, shin karanto. In kuma bai yadda ba, to yanzu ni ne ina matsayin mai sauraro ne.
Mr. Fuad, Allah sauke shi, dan Allah. Wannan sense ɗin shi bai kai namu ba, sauke shi ya karanto kawai abin da yana ta ɓata mana lokaci.
Sheikh Lamin, yanzu kai da shi ba.
Ya karanta kawai, a ba wasu time su shigo, ya karanta hadisi, ina jin shi.
Sheikh Sheikh Ahmed, kana da shi za ka karanta?
Ya zo gaya kenan. Ina da shi, zan iya karanta, amma shine nace yanzu da sharaɗin yadda ya zo gaya.
To, karanta. A kada ko bai faɗi ba, inda ka karanta shi bai yi ba, alkalai na solara suna kallo.
To shikenan. To yanzu an karanto nawa, shi karanto nashi, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
To ga Sahih Bukhari nan, an gane ko? Zan karanto a hadisi na 529.
A'a, kar ka karanta mu. A Musnad na ce maka, a Musnad zaka ji, a nan zaka karanta, ba Bukhari ba. Ai na bi ka sanin na Bukhari, Musnad na ce. Nan zaka je, in ba haka ba to kai ne ka shigo gaya. Nan Musnad na ce maka, nan zaka.
Kibla FM.
Ai hadisi ba na Musnad ba, a Musnad kawai aka kawo shi ba ko?
Ka je na Musnad. To karanta mana Bukhari, je ka karanta hadisi na nawa kace?
Wuta.
Karanta hadisi na nawa ya ce?
Hadisi Hadisi na 500. To bari in karanto dai a gurguje. Almuhim dai ina so yi tambayoyi a cikin wannan hadisin ne.
Ka ba da tsaya, ba da lamba mutane su ji tukunna, ba da lamba, kakkai ƙarya ka gudu, ba da lamba tukunna mutane su ji.
Na ce ɗari biyar da ɗari biyar da ishirin da tara.
Ka ba da lamba
529.
529.
Mutane suna ji.
Na'am, gaskiya ne.
592 ko?
Yawwa.
To shike ne, karanta mu ji. A Sahihul Bukhari.
Yawwa.
To, ka karanta da isnadi mu ji.
To, a cikin Sahih Bukhari yake cewa an Ghailan an Anas qala, yace ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qila salatu. Sai aka yi mishi tambaya, kana nufin sallah? Sai wato Anas bin Malik ya ansa da cewa qala Anas, yace dayya'tum ma dayya'tum fihi. An gane ko? To shi abin da malam ya kawo, ya kawo riwaya na Imamu Ahmad, wanda Imamu Bukhari shi ma ya rawaito wannan a cikin wato mana a babi a ɗaya kuma hadisi na 530 a cikin Sahih Bukhari din har yau. عن الزهري قال دخلت على أنس بن مالك بدمشق وهو يبكي. Wato na shiga gurin Anas a kasan Dimash, a lokacin yana Dimash, wa huwa yabki, wanda a wannan lokacin yana na same shi yana kuka. Yace fa qultu, shi yace ma yubkika, to me yake sa ka kuka? Kala, shi ke cewa la a'rifu shay'an, ban san wani abu ba, mimma adraktu, wanda na riska, illa hazi salata, face kadai wannan sallan, wa hadhihi salatu qad duyyat. Yace wannan sallah haƙiƙa kun kuntata shi, ma'ana kun rage abin da aka sani game da shi, ma'ana kun tauye haƙƙin sallah din. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan kenan.
To da to da Allah ɗan yi tambaya na.
To shine Imam Bukhari kuka lura Bukhari kuka lura na kawo shi ne a babu tadyi'i salati an waqtiha. To kaga asalin maganan kenan. Ka gane? To shi sa na son tambaye ka, kai ka ce ai magana addini ake
A'a, nace ɗan yi tambaya nan. In ɗan yi tambaya a nan.
Wai zai maka tambaya.
A'a, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Kai ka ce bar in karanto, yanzu na karanto.
Kafin mu je.
Sai ka bari in gama.
Shine nace tambaya zan yi.
Tunda na karanto sai ka bari in gama. Don da na karanto bakin na fasarta, sai ka bari in gama ni kuma abin da nake son
To gama sheshe ke magana. Minti 2 digama, minti 2.
Da malam, abin da malamai suka faɗa, wato matsalan da yan uwa suke samu shine sun ɗauka cewa idan aka kawo maganar hadisi kawai shikenan shi kowa ya fasaran daga dama. Ba haka ake addini ba. Ana koma ne maganganun malamai me suka faɗa akan hadisi. Da haka kaga wannan babi kawai da Imam Bukhari ya buɗe, babu tadyi'ul salati an waqtiha, kawai yana fasarta maka abin da Anas yake nufi. Ba yana nufin wai an canja addini ba. Domin abin da ya sabauta wannan hurud, ma'ana zuwan wannan maganan da Anas ya yi, shine lokacin da 'yan aikin haji suke dawowa daga aikin haji, shi kuma yana tare da su cikin jama'a. She ya ga ana gaggawan kiran sallah a zo a yi sallah. To wannan gaggawan da ya ga ana yi don a zo a yi sallah a koma a shiga su harkoki, to wannan ne she dame shi, ya ce to lokacin manzon Allah ba haka yake ba. Ma'ana a lokacin manzon Allah sallam abin da ake gaggauta yinsa shine sallan magariba. Shine yake ce musu kun mayar da sallan azhar ya zama kamar sallan magariba ta yadda kuke gaggawa gurin yinsa. To wannan shine abin da Anas yake cewa ai lokacin manzon Allah ba haka ake yi ba. Kaga ba magana yake a cikin kan wai addini ne an canja shi ba, babu malamin da ya faɗi wannan. Shi sa na so shi malam ya karanto hadisin shi ya gaya mana magabaci akan hadisin da ya faɗa, akan sharhin da ya yi. Ga ka'ida ta hadisi akwai ilmun riwaya, akwai kuma ilmun diraya. Akwai ilimi na rawaito hadisi daga wane zuwa wane, haka annabi ya kaza ko ya ce kaza ko ya aikata kaza. Sannan shi a zo a ga fiqhul hadith, me hadisi ke karantarwa. Da duk yayin da ya kamanto zaka dinga yi da molanka, to barna zaka yi, wannan kuma barna addini haramun ne.
Ka gama.
Wanda kuma yana daga cikin
Ka gama.
Ya gama, ya gama.
To na gama, na gama, To na gama malam.
Ka gama.
To na gama.
To Mr. Fuad, tunda sunan shirin nan common sense, haka ne?
Common sense analysis, haka nan ne.
Yawwa, common sense analysis. To yanzu analyzing abin da ya faɗa zan yi. Saboda ba ni da hadisin ya ce ba haka ba ne, na ce to ya karanta. Ya karanta na Bukhari hadisi guda biyu.
That's right.
Kuma tabbas abin da ya karanta ɗin nan, lambobin haka ne, hadisin da ya karanta haka ne.
Wuta.
Analysis ɗin da za mu yi shine ya ɗauko littafi da ya gaya mana cewa ya gane suna ɓata sallah, ya zo yi musu magana saboda sallar magariba da wuri ake yin ta, ya kawo mana littafi ya faɗa, shikenan sai duniya ta ji shi.
Wato idan na fahimta da dama malam ya fara wannan maganan bai da wasu hujjoji a kai kenan ko?
A'a, ai yanzu common, baka ji shirin bane, common sense analysis. Yanzu maganganun da kai na bayan nan, ai na tabbatar da na Bukhari. To wanda kai na bayan nan shine za mu yi analyzing ɗinsu, kawo mana littafi inda magana ta zo.
To malam, kana da sharhi na Ibn Hajar al-Asqalani na Bukhari? Kana da sharhi?
Volume na nawa, juzu'i na nawa, shafi na nawa?
A inda ya kawo shi, bayanan da ya kawo idan ka lura ya kawo shi
A'a, wai volume nawa ya tambaye. To, yi magana.
Na'am.
Muna ji.
Na'am. A wannan babi, wato ba volume ba, wato ya koma wannan babi da Ibn Hajar ya magana. A wannan babi da Ibn Hajar ya magana.
Ibn Hajar Ka san sufuli nawa ne, dan uwa?
Ina
Ka san sufuli na nawa zan je?
Ba Ibn Hajar ba.
Yawwa.
To yanzu abi almuhim Bari in karanto yanzu, kai ka je ka bincika a wannan babin da ya magana, wannan hadisi, sharhi wannan hadisi din, a wannan sharhi din.
To, kuma dai.
Sai ka duba sharhi.
Dakata akarama, dakata, duniya fa kake koyarwa.
Gaskiya ne.
Analysis din kenan. Tun da kai ba gaya ka shigo ba, ka shigo da ƙarfinka.
Ba da reference.
Littattafai a hannunka. Ga Sahihul Bukhari, ga lamba, ka ba da reference, ba mu reference din maganan nan a wuce wurin nan. That's it.
Isa na da abu ne mai sauƙin gaske. Wato da ka duba sharhin da ya fi maka sauƙi, ka duba sharhi sharhin wannan hadisi.
Sheikh Ahmed, in baka da shi ce baka da shi. In baka da shi ce baka da shi.
A babu, wato a nan suke karantawa ba su kawo babin ba, wato sun yi magana akan sharhi ne suke kawowa. Domin na cikin Shamila ne, a Maktabatu Shamila ne, su sun ka sharhin da Imam Bukhari, Ibn Hajar yayi, amma ba su faɗi, ina ta duba ba su faɗi shafi ba, da yake maganganun na da yawa. Kisa na ce to ya koma sharhin hadisin, ya guba hadisin zai gani.
To ai kaga ka ce a Fathul Bari. Fathul Bari kuma kaga yana da yawa.
Kenan yanzu bari karanto, Malam Fuad, bari karanto, naga kaman bai fahimce ni ba.
Karanto.
Suka ce anan wa qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah qawluhu qila as-salatu, faɗin da suka ce magana kake akan sallah, ai qila lahu as-salatu hiya shay'un mimma kana ala ahadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hiya baqiya. Yace game da abin da ya shafi sallah ne wanda wato Anas bin Malik yake magana akai, yace fa kaifa yasihu hadha as-salb al-am, yace ta yaya zai zamanto wannan abin da suke aikatawa ya zamanto shine ingantaccen abin da annabi ya karantar gamammiya ga ke ɗaya. Fa ajaba bi annahum ghayyaru aidan bi an akhrajuha an waqti anil waqti, saboda sun fito sun yi sallah sun fitar da ita daga lokacinta da ya kama saboda gaggawa. To a nan shine matsalan, barin karanto shi ke cewa rawa bin Sa'din fi tabaqati sababu, to ka gani ya rawaito sababu qawla Anasin hazihi alqawl ko kuma hadha alqawli. Wannan taba'a ce, kuskure na taba'a, hadha alqawli ne ba hadhihi ba, wannan kuskure ce ta taba'a. Yace to ga abinda wato Sa'ad ya rawaito akan tabaqa a cikin littafinsa at-tabaqat, sababin da yasa Anas ya faɗi wannan magana. To kaga haka ake karatu. Shi sa nace ma dama magana ne faɗo saboda wani abin da ya faru, shi faɗi wannan magana. Shi cewa akhraja an Sabit al-Bunani, yace Sabit Bunani kala, yace kunna ma'a Anas bin Malikin, ka gani, shi yace mun kasance tare da Malik, wa akhara al-hujjaju salata. To ka gani, to she su wato mana 'yan aikin haji she suka jinkirta sallah. Faƙama Anas yuridu an yukallimahu, to she yanzu shi Anas bin Malik she ya tashi domin ya musu magana, fanahahu ikhwanuhu, to she ƴan uwansa suka hana shi, shafaqatan alaihi minhu, saboda suna jin kada ya zamanto abin ya jawo matsala a tsakanin shi, kada ya zo hakan in ya zama musu matsala tsakanin shi da wannan wanda yake jagoranci al'umma a wannan gurin. Shine fa shi ga cewa fa kharaja farakiba dabbatahu fa qala fi masirihi zalika. To ka gani, to she Ibn Anas bin Malik da ƴan uwansa mutanensa suka hana shi, suka ce a kar ka je, wannan abin na iya zamowa muku matsala. She ya hau kan abin hawansa, she tafi yana mai cewa wallahi ma a'rifu shay'an mimma kunna alaihi ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam illa shahadata Allah ilaha illallah. Fa qala rajulun, to kaji, she ce babu wani abin da na sani ake yi yanda ake yi ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi ake kiyaye dokokin dukkan wani abu na ibada face kalman shahada. To kaga anan an samu ƙari, face kalman shahada. Fa qala rajulun, she kuma wato wani yake faɗa yake cewa fasalatu ya Aba Hamza, Yace kuma ai akwai sallah kuma ya Aba Hamza. Sai ya ce qala, ya ce qad ja'altum zuhura inda al-maghribi. Ka gani ko? Sai ya ce kun sanya azhar ya zamo kaman sallan magariba. A fatilka kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, intaha. To kaga nan a nan magana ya kare. Yace shin haka muka kasance muna yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To intaha, magana ta kare, wato she kawo jumla al-istifhamiyya. To kaga wannan shine na gaya ma dama ga sababin da yasa Anas ma ya faɗi wannan magana.
Salamu alaikum.
Ba ana magana akan addini bane.
Na'am. Sheikh Lamin.
An gane?
Sheikh Lamin, bismillah.
Wa alaikumus salam.
Ya ɗan yi haƙuri, network ɗina ya ɗan yi rawa, ban ji shi ba da Allah. Na ji dai ya ce an zuwa cikin Tabaqatul Kubra daga Sabitul Bunani. To da Allah ko zai ɗan dawo baya kaɗan.
Daga
Na ji kamar ka ce Sabitul Bunani ko?
Eh.
Yawwa.
An Sabitul Bunani haka ne.
Yawwa, network ɗina ya tsaya da Allah.
A daga gurin. To shikenan.
Na'am.
To yanzu shi yake cewa fa akhraja an Sabitul Bunani, wato shi Ibn Sa'ad kenan cikin Tabaqat ya rawaito wannan. Kala ya ce kunna ma'a Anas bin Malikin. Mun kasance tare da Malik. Kaga wannan Sabitul Bunani shi ya kasance tare da wato Anas a wannan gurin, wanda ya faɗi sababin da ya sa ma Anas ya faɗi wannan magana. Yake cewa fa akhara al-hujjajul salata. Don haka she su mutanen wato ma'ana ainihin mahajjata suka jinkirta wato ma'ana sallan azhar, ma'ana har lokacinsa kusan ya fita. Shine ma'anan. Shine faqama Anas yuridu an yukallimahu. To shi Anas ya tashi yana so ya nufaci yin magana game da wannan al'amari, ya yi ma wani magana game da shi jagoran wa'annan tawaga din. Fanahahu ikhwanuhu shafaqatan alaihi. To shi ƴan uwansa, shi ƴan uwan Anas kenan, suka hana shi saboda sun san halin wannan mutumin, je iya kawo matsala, ya kawo cece kuce. Shi suka ce a muna ganin ƙyale shi, kakka ma yi mishi magana. Sai da fa kharaja raki fa kharaja, to shi Anas shi ya fita daga wannan al'umma, daga wannan jama'an, shi ya fita ya ware abinsa. Faraki badabatahu. Yanzu kana ji na go?
Ai ina jin ka.
Yawwa, to she fita ya hau kan abin hawansa. Faqama, faqala, she tashi, faqala fi masirihi zalika. To she faɗi a wannan tafiyan nasa na tafiye tafiyan, a wannan tafiyan nasa yana tafiya, she faɗi wannan. Yake cewa wallahi ma a'rifu shay'an mimma kunna alaihi ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko? She yake cewa to wannan babu abin da na sani na wani abu da muka kasance muna yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma waɗannan jama'a illa shahadata Allah ilaha illallah. Face shahada, wato ma'ana babu abin bauta da gaskiya shi Allah. Face abin da kawai suke furtawa kenan, ma'ana musuluncin abaka ne, amma aiki aikace ba kare haƙoƙin ibadu ɗin, musamman kamar abin da ya shafi sallah. Faƙala rajulun, to she wani da ya ji wannan abin da Anas ya faɗa, she ce fassalatu ya Aba Hamza. She ce kakka manta akwai fa sallah ya Aba Hamza. Aba Hamza shine kunya na wato ma'ana ainihin Abdullahi, wato Ibn Mas'ud. Afwan, Anas dan Malik.
A keep it brief, keep it brief.
Na ga shi ke cewa qala shi
Anas dan Malik.
Anas dan Malik, na'am, shi yake cewa qala, shi yake ce da shi qad ja'altum az-zuhra 'inda al-maghribi. Yace ai kun sanya wato ma'ana sallan azhar kaman sallan magariba wanda ake jinkirta shi, ma'ana shine ke da tsawon lokaci, ke da tsawon zango, amma azhar bai kamata a dinga jinkirta shi har lokacinsa kusan ya fita ba. Shine yake cewa afacilka kanat salatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to wannan abin da kuke yi ya kasance haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi? A ko shakka babu ba haka yake ba. Intaha, magana ta ƙare. To wannan shine sababin faɗin Anas kan wannan magana. Shine nake inkari, nake raddi ga maganan da kai cewa ai Anas ya ce an canja addini. Shine nake ce maka a'a, hadisin bata zo da haka ba. Sannan babu malami da ya faɗi cewa an canja addini ga wannan maganan, a'a, amma yana magana ne gaba da kuskuren da ya gani ana yi. Wannan shine ya jawo shi ya faɗi wannan maganan cewa sun saba ga yanda annabi yake yi, musamman abin da ya shafi lokaci. Ba wai sun da daga da rakoyi huɗu ya da uku, ko kuma a'a ba ruku'u ba sujada, ba haka ba ne. A lokaci yake magana, ma'ana ba su kula da lokacin da ya kamata. Kuma ko a wannan zamanin mun san akwai masallatai da ake wato ma'ana sakaci da yanayin lokaci, ko shakka babu a wannan zamanin ma muna ganin masallatan da ba su kula da lokaci.
Na'am, Sheikh
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa, akaramakallahu, ai ka ja da yawa ai, kuma sunan wannan common sense analysis. Tunda Mr. Fuad ya ce ya ba da gari, to za mu yi analysis. Hadisin da ka kawo na Bukhari, ko ba haka ba? Na 529. Ina jin haka ne ko?
Eh.
Yana ji na?
Wai haka ne.
Eh, na haka ne.
Yawwa, 529. Yawwa. To, idan isnadi yana gurinka, kamar yadda na faɗa ka faɗa, isnadin da ka tashi karanta shi sai ka cire sunan mutane biyu. Hadisin ya ce haddasana Musa ibn Ismail qala haddasana Mahadiyun. Kaga ka cire sunan waɗannan guda biyun. Ban san dalilin ka na cirewa ba. Ko a kwamfuta ne ka gani ba su saka ba ne na cika maka shi.
Ina karantowa.
A'a.
Ka manta ne, nace mana karantowa a cikin wani littafi a Maktabatu Shamila, don haka idan dai kawo haka zan karanto. Amma da na koma asalin Buhari, kaga ai dole zan karanto duka hadisan. Amma abin da yake mahallu shahid ba maganan isnadi ba ne, maganan matanin hadisi ya za a fahimce shi shine, ba maganan jero isnadi muke.
Yawwa, ka tsaya mana, ai analysis aka ce, ka dinga fahimtar me ake kira common sense analysis. Ka kai ka kawo daga Gailana ko? Ina zuwa.
A bayyana min me analysis din ne, ban gane ba, ni da Faransa nake son ji.
Faffasawa, faffasawa. Ka gane ko ba ka ba, Sheikh Lamin? Ana faffasa abin da hankali.
Eh. To yanzu Mr. Fuad.
Na'am.
Ina
Mr. Fuad. Yanzu domin kada mu bata ma kaina lokaci, mu bata ma juna lokaci ko? A'a, yi haƙuri, han faɗi abu ne don mu fahimci juna, mu fahimci juna.
A'a, Sheikh Lamin, Sheikh Lamin zai magana. Kai kai maganan ka. Na'am, Sheikh Lamin, bismillah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda analysis muke yi. Kaga wancan hadisi da ya ɗauko ya ce na Ibn Sa'adin a Tabaqatu, kaga wannan Sabitul Bunani ne. Das almajirin Anas. A wannan hadisi na Bukhari, shi kuma yana gaya wa Ibn Ghailan, yana gaya wa Gailan. Kaga anan ba magana haji, ba magana kar ya je yi magana ya saba a fara fada, kaga common sense ma ba zai karɓi wannan ba. Dan mutane sun ɓata sallah, in dai sallan nan sahabbai sun san kimarta, wadda Allah ya gaya mana sun san kimarta sosai alƙur'ani. Yau a ga wani ya ɓata ta a ce za a mishi magana, wai a samu misunderstanding, a samu faɗa. Sannan ni da na san ba daidai yake ba kuma na ƙi gyara mishi, kaga common sense ba zai karɓi wannan ba. That's number one kenan. Number two, kaga a can ka kai mu Ibn Sa'ad ne a Tabaqatu, ba juzi'i ba shafi, sai dai lafazi.
Eh, gama kai magana. Bismillah, Sheikh.
Yawa, to hadisi na gaba shi kuma ka zo ta kan Zuhuri. Shi ma hadisin da ya zo a cikin Buharin nan kakkaf ba magana an je aikin haji, ba maganar komai a ciki. To tunda common sense analysis ne, kace Ibn Sa'adin a Tabaqatu, kuma duniya kake gayawa, to yana da kyau a Tabaqatun nan ka gaya mana juzi'i na nawa ne, shafi na nawa ne. Yanzu nan sai mu tabbatar wa duniya gaskiya ka faɗa, kamar yadda nake cewa dan Buharin nan gaskiya ka faɗa. Amma kaga yanzu ba za mu zo mu tsaya ka kawai kai ta karatu ba, wani zai zaci kawai larabci kake haɗawa kake faɗa. Fathul Bari na nawa ne, gaya mana, tunda kana da maktaba shamila, buɗe ta ka gaya mana. That's what we call common sense analysis. Na baka lokaci.
Wuta. Sheikh wato Ahmed, bismillah.
Yanzu abin da na fahimta, Mr. Fuad.
Na'am.
Yawa, to abin da na fahimta dama da kace mini da kai ka fasarta min da Hausa kace faffasawa ko? Kace faffasawa.
Na'am.
Yawa, to ni ina zaman faffasawan da ake magana za a ɗauko magabaci ne a ce to ga abin da wane ya faɗa, ga abin da wane ya faɗa a maganganunsa a sharhin wannan magana da
yake. Shine mana, shine hujjan, shine hujjan.
A'a, to ai shi bai kama gabaci ko ɗaya. Mr. Fuad, yi haƙuri, yi haƙuri. Shi yanzu har yanzu ban ji abin da ya karanto na cewa ga malamin da ya ce Anas ya ce an ɓata addini ba, har yanzu bai karanto ba, bai faɗi abin, kawai abu yake kawowa ya ce a isnadi an cire mutum kaza. Ni kuma da na zo ma maganar isnadi nake ba, maganar sharhin hadisi nake yi. Mu fahimci juna da kyau. To tunda ko na fahimci shi ba irin wannan tsari yake ba, to kaga mu kuma a matsayin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, mu wannan tsari muke bi. Malam wane ya ce, malam wane ya ce cikin littafi kaza ya ce kaza, cikin littafi kaza ga to she na ga Analysis din ne, wato kwakwalwansa ne shi yake tuno tunani a ilimi yake kawowa.
Amma ba hujja ciki.
To kaga mai ban tuna haka ba ne, ni na ɗauka za mu yi magana na ilimi ne.
A'a, Sheikh Ahmed, kaka canja abin da ni da faɗi shine evidence zaka aje, analysis nan abin da zaka aje sha fafasa abin nan, sai za shi guda guda ne, kaka change da Allah, kaka change.
To To faffasawa da me za, eh, na ji, da me za faffasa, da me?
Ah, kamar yadda example ya kawo magana, ya yi bayani, ya faffasa maganan, ka kuma ka kawo ka yi bayani, ka faffasa, in ba ka faffasa in ba ka faffasa ba, shi ya faffasa maka.
A'a, yayi bayani ni Shi ne nake ai ni tambaya ne nace masa ba. Ma Mr. Fuad, ka ji sosai ba abin da muka faɗa. Ni ba har yanzu bai ban ansa na ba. Cewa na yi wani malami ne ya ce Anas ya ce an canja addini. Ni shi abin da nake ta jira kenan. Har yanzu ban gani ba, ce kuma ana ta tambaya na wani abu daban.
Gaskiya ni kuma na jira. Sheikh Lamin, akwai ko babu? Akwai ko babu?
Na?
Sheikh Lamin.
Ko babu shine akwai malami wannan
Eh. Eh ko a'a?
Mr. Fuad.
Domin wanga maganan da ya tambaye kan ga maganan da Malam Ahmed ya tambaye ka common sense tambaya ne.
Mr. Fuad.
Ka gane ko? Common sense tambaya ne.
To ai bai gama bani amsa ba kuma ya tafi wannan. A fara bani, ni ban yadda ma da abin da ya karanta ba ne.
Ah, to yanzu kaga kai ne zaka ka gani to ka gani Mr.
Zan duba ne.
Fuad, nake ce ma wannan wasa kawai, ni da na san wasa ne kawai ake yi da ban ma shigo ba ai.
Zan duba ne tukunna.
To, Sheikh Ahmed, ga wani kira tun da kai ka doke shi wasa ne. Abin kana wannan abu ban jin daɗi. Wannan sai ka ce ka yi saɓani da shi. Amma ka ce wasan nan kaman ka duba mu zo mu zo nan da lokaci haka kai haƙuri.
Ba kai ba, ba kai ba, Ba da kai nake ba, shi nake faɗa, shi dai shi yake program ai, kai ba kana kawai abin nan ba ne, kai hukunci kake yi, shi nake magana.
Bai da shi Sheikh Ahmed bai da shi abin da kake neman, Sheikh Lamin bai da shi.
Ya mayar da abin wasa ne.
Shi amma bai so ya faɗi ni. Sheikh Lamin, ni na ci maka albasa. Na faɗi baka da shi.
Da shi zai ce a'a
In akwai shi kuma da ya baka.
Magana da Kaga da shi zai faɗa ce a ni gaskiya babu wannan, ba ni da wannan.
Ani na san shi. Mutumi na ne, ni na san a'a ni Sheikh Lamin mutumi na ne.
Kaga da shi kenan abin nan. Kaga haka ba da shi ce a ni ba wannan tambayan da na yi ba da kai babu.
Kana ji amma Ka ta abin da yasa na ce maka bai da shi, ya ce maka shi bai yarda da abin nan ba. To na she babu kenan.
A'a, bai yarda da me ba.
Abin da ka karanta na shi bai yarda da shi ba, ko ba ka fari ba, Sheikh Lamin? Sheikh Lamin.
Kada Mr. Fuad, she kuma she gobe insha Allah, Allah ya kai tashe mu lafiya.
Mun gode, mun gode, wa alaikum salam. Ah, Sheikh Lamin kuma ya samu matsala fa. Eh, networking shi ya bashi wani matsala. Hey, wuri ya zafi. Gaskiya gaskiya wuri ya zafi. Nan Kibla FM ne fa. Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba a shigowa gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba karan ba rubuto muna kuma gaya. Ba yi. Gonan Fuad Umar baka shigowa she ka sa takalmin ƙarfe da hullan ƙarfe da rigan ƙarfe, wando ma na ƙarfe, sannan ka shigo. In ba ka sa takalmin ƙarfe ban ka shigo, kaya ya sauke ka, kaya ya sauke ka. Hujja za ka je ka break down hujjojin nan. In ba ka aje shi dai mun kama ka, mun kama ka. In ba ka zo da shi ba mun kama ka nan. Wannan nan ganga wurin ga nan gana da zafi in baka da hujja. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Mustapha Garba Audu daga Lagos.
Dan wani daga Lagos, welcome to Kibla FM, bismillah.
Nigeria. Barka da warhaka, Mustapha.
Thank you, mun gode, barka.
Na ji kuma ka ce Malam Lamir ya samu matsalar network, ko ya dawo?
Ka san kayoyin nan suna shiga cikin waya ma fa. Kayoyin cikin wayan ma suna, kayoyin sun shiga cikin wayan shi ya gyara. Kagan Kibla FM na da zafi, yana da zafi ne. Na'am.
A gaskiya Mustapha, mu masu saurara, a gaskiya mu yanzu kama mu analysis da muka yi, tunda common sense analysis ne, Malam Ahmed da ya sauka shi ne ma ya zo ya yi mana karatu.
Shi ya karatun nan.
Sabida shi ya yi karatun nan gaba ɗaya. Sabida shi wannan Malam Lamir ɗin nan tunda ya zo ba abin da ya karanta mana. Shi dai wai common sense analysis, to ana addini da common sense analysis ne? Ai ko da an sa wannan topic a matsayin common sense analysis, ai ba shine zai sa ba za a shiga aya ko kuma ba za a shiga hadisi.
Ah, ai in baka da aya baka da hadisi, baka apply common sense na ba ke na yi. Don baka amsa abin, in baka da aya da hadisi baka apply ba.
Ka ba kai maganar common sense ba. Shi kuma yanzu Malam Ahmad da ya zo Ya karanto abubuwa, ya fassara, ya kaza, ya kaza, ya kawo sharhin malamai, ya yi kaza. Kai kuma da kai aka yi karatu don kai ka fara karatu, baka karanto ko ɗaya ba, baka faffasa komai ba, kuma kace wai da common sense analysis. To da me za mu yanzu?
Kaka dibiya, kaka dibiya, ga Sheikh Lamin, kaka dibiya, kaka dibiya, ga shi nan nan.
Wallahi ban karu da
A'a, ga shi nan nan.
Yanzu ba zan yanke da abin da Malam Lamir guda ɗaya ya faɗa ba.
Sheikh Lamin, ga dan wanga, dan wanda ya kira daga Lagos, wai baka apply wannan common sense nan ba domin baka zo da aya ba da hadisai ba.
Amma Malam
Wai shi wanda ya kira Sheikh Ahmed shi ya zo bayanin nan. To dan wanga Sheikh Lamin, kada shi mun gane za ku kare. Bismillah Sheikh Lamin, dan wana jinka.
Assalamu alaikum Mr. Fuad.
Na'am. Maimaita, maimaita domin Sheikh Lamin ya zo yanzu. Maimaita.
Sheikh Lamin, barka da warhaka, barka da sugowa.
Barka dai dan uwa.
Yawwa, Malam Lamin, ni abin da na ce shine Malam Ahmed da ya soka yanzu shine yayi mana karatu ba kai ba. Saboda na farko addini gaba ɗaya ba a yin shi da common sense. Ko da aka sa wannan topic a matsayin common sense, ba shi zai sa ba za a karanta hadisi ba, ba shi zai sa ba za a shiga aya ba. Za ka shigo mana aya ne a faffasa, a faffasa, sai kuma a yi aiki da common sense. Ba wai za a yi aiki kawai off head haka ba.
Common sense na kamar ga maka shine wanda ya baka amsa. In aka tambaye ka aka ce maka 1 plus 1, sai wani ya ce maka kaman 1000, kagan bai apply common sense ba. Amma ka apply common sense ka samu the right answers.
Yanzu abin da nake fahimta yanzu a wannan, kamar yadda Malam Ahmed ya faɗa. Yanzu Malam Ahmed ya karanto kaza, ya karanto kaza, ya shiga sharhin malamai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. But still Malam Lamir ya ce ai bai ma yarda da shi gaba ɗaya ba.
Na'am.
To ta akan me za ta
tona? Zan iya magana Mr. Fuad.
Bismillah Sheikh Lamin.
Mr. Fuad, zan iya magana.
Hafiza kallah, yi magana, muna jin ka. Muna jin ka.
Kar mu complicating abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu nan Mr. Fuad ka yi wata magana.
Na'am.
Ka ce 1 plus 1, in wani ya zo ce 1000, sai an faffasa shi tukuna ba da amsa. Ya zo ya ce min wannan hadisi ba haka ba ne. Na ce to gyara mun. Ya kawo na Bukhari, na ce mishi na Imamu Ahmad nake magana ba na Bukhari ba. Ya insisting zai karanta na Bukhari, na ce mishi ya karanta. Da ya karanta na Bukharin, ai sai ya tsaya mu yi magana. Sai ya tafi ya je yana karanto wasu abubuwa, ka gaya min juzi'i, ka gaya min shafi. In na yarda sai in ce masa ya haƙuri, bari in je in duba, ko da gobe ne sai in dawo, ko kuma later sai in dawo sai in tabbatar.
Bai da shi, bai da shi, bai zo da shi ba, bai faɗi ni.
To yana ta karanto abu yanzu kuma wannan dan uwa ya zo yana ta cewa an masa karatu. Yanzu dan wannan abin da aka karanta maka nan ka sani ko larabcinsa ya tsara ko kwa meye? Tunda dai bai baka juzu'i ba, bai baka shafi ba, kawai da ya taro abin.
At least
kuma addini in ba da common sense ake ba, da me ake yi?
Akan kuma wanda bai karanta komai ba.
To at least abin da ya karanta kai ka yadda da shi.
A nan wa kai baka fahimci abin da Sheikh Lamin ya karanta ba dai, domin ya karanta wasu ababai. Kai dai ne baka fahimci kuriya.
Sheikh Lamin bai karanta komai ba Mustapha. Kai ka faɗa mana yanzu shi Mustapha, ka faɗa abin da yanzu Sheikh Lamir ya faɗa guda ɗaya.
Na janye magana, ban tuna ba ko ya faɗi ko ya faɗi. Na janye, na janye, na janye, na janye, na janye, ban tuna ba, na janye, na janye. Na janye. Sheikh Lamin, kare kanka. Kare kanka Sheikh Lamin, muna jin ka.
Mr. Fuad.
Na'am.
Karanta karadin nan duka ya yadda cewa daidai ne, magabata ne.
Ba mu jin ka da kyau.
Ok, to network ne yake ta mun wahala. Ana ji na yanzu?
Yanzu muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka.
Nace ka tambaye shi yanzu duk abin da aka karanta ya yadda magabatan ne?
Eh, ka yarda?
Wai dai abin da shi Malam Ahmed ya karanta?
Eh, ka yarda, ka yarda?
Eh.
Na yadda. Na yadda.
To ka yadda ya ce akwai a Fathul Bari, ya ce akwai a Ibn Sa'adin, ka yadda?
Na yadda.
To gaya mana juzu'i da shafi da Allah mu duba sai mu gaya wa duniya. Gaya mana juzu'i da shafi.
Ya kamata ka tambaye ni me yasa na yadda.
To me yasa ka yadda?
Good question.
Yawwa, abin da ya kamata ka tambaye ni kenan.
Me yasa ka yadda?
Sabida ya karanto mana a littafi.
Kamar yadda ya faɗa yanzu, kamar kai Malam Lamir, idan ka karanto mana abin da ka faɗa na cewa Anas gashi gashi abin da Anas ya faɗa, aka rawaito aka ce Anas ya faɗa, ga malaman da suka faɗa abin da Anas ɗin yake nufi, ka fasa mana malamai ga sunan abin da Anas ɗin ya faɗa fa ba kamar yadda Malam Ahmed ya faɗa ba abin da yake nufi ba ne, ga abin da ake nufi, ga abin da aka canja, ga abin da aka canja, ga abin da aka canja. Amma kai baka faɗa mana haka ba. Shi kuma gashi ya kawo mana dalilai da abubuwan da malamai suka yi magana akan hadisi. Kaga shi yasa zan yadda da nashi an bar nakan da kai kuma baka ba mu hujja ba.
To ina kai ka, kaga yanzu kai ka kama kanka kace ka yadda, ko ba haka ba?
Eh.
To a matsayinka na malami sai na ce to Hadisin da ya karanta Sahabin
A'a, ni ba malami ba ne. Ni ba malami ba ne. Ni ba malami ba ne.
A to a ce ashe ina ta hira ne kawai.
Ba malamai sauraron Kibla FM ba. Ko sai malamai kaɗai ne?
A to ina ta hira ne kenan. A gaskiya wannan sai malami ne, dan da malami yake son tattauna da
A'a, ai ba malamai kaɗai ba kuna karantar da mu ba ne ba. A'a, ina ce kuna karantar da mu ne.
To Hadisin da ya kawo na Bukhari gaba ɗaya kakaf ba shi ya kawo ba, a ya ce a Fathul Bari da kuma Ibn Sa'adin a Tabaqatu, ba shi wani hadisi ya ɗauko ya kawo. To a ƙa'ida irin wannan ta common sense, tunda ya musa min shi ya fara kawowa saboda yana da hujjoji, ni na rizabin nawa hujjojin sai mun kai ƙarshen nashi, sannan sai in kawo nawa hujjojin, sai a kitabuhu miskun ya rage ko kuma sai ku yi analysis.
Yanzu a matsayinmu na masu sauraro, abinda muke fahimta muke so, abinda muke fahimta, abinda muke shine yanzu kai da kake karatu, kai ka faɗa mana abubuwan da aka faɗa game da wannan hadisin da Anas ya rawaito shi.
Tunda yanzu ka ce kai ba malami ba ne.
Sai kaga mu za mu yi analysis, mu duba naka, mu duba na Malam Ahmed.
To ai da ka zo ka fara supporting ɗin shi kai, a to ɗan uwa ka ga maganar ka. Ka ce in na ka malami ba ne kai, ta wani irin ta ya za ka kai analysis ɗin abin da kai baka san shi ba? Tun da ka ce kai ba malami ba ne.
Malamai ai ba malamai kada ake koyarwa ba. Kai kana yanzu a tunaninka malamai kadai suke sauraron Kibla FM?
To yanzu ya zo ya karanta abu kawai ya ce ga su a wuri kaza, a faɗi inda suka zo yadda muke yi za ya maka ka je ka duba.
Wanda kuma ya faɗa abin da ya faɗa, sai ya faɗa mana ga abin da ya faɗa, ga abin da yake daidai, wanda shi ya faɗa ba daidai ba.
zo wurin kawai kai kuma
Haka ake karatu mana jama'a. An ni na ce kaza, sai kai da ka ce ba nawan ba haka ba ne, sai ka faɗa mana daidai.
To ai yanzu Kai yanzu sai ka mushi magana ya dawo, sai in bijiran mushi da abubuwa na, mun gama na ce maka sai in kawo nawa.
Yanzu da baya nan faɗa mana yanzu cewa baya nan.
Akan abin da ya faɗa, kai kuma kawai sai yanzu sai in baka ilimi.
A'a. Okay, yanzu ka shigo Kibla FM ba duka ba da ilimi ba.
Kai fa da ka zo cewa kai ka yadda da nashi. Kai fa cewa ka yadda da nashi fa da ka zo.
Kai ka tambaye ni.
Ka zo tare mishi ne.
Kai ka tambaye ni kuma yanzu na ga maka dalili.
To tunda ka zo tare mishi nace to tunda ka zo tare mu to maka nawa.
Kai ka tambaye ni.
To ni nashi ma ban da malami nake, kai kuma ka ce ba malami ba ne, saboda haka ka yi haƙuri ka koma gefe, in ya dawo sai a yi ta malamai. Sai ku saurara ku ji.
To yanzu sai malamai kenan Mustapha, nan gaba za kan za a yi karatu sai a ce malamai kaɗai za su shigo.
Haka ake yi.
Kaga sai mu aje datan mu. Kar mu zo Kibla FM.
A'a,
Kenan mana.
Ai a'a, baka gane ba kuma ka gani common sense ake so ka yi amfani da shi. Wannan matsalar da muke ciki ta malamai ce. Akwai matsalar da za ku shigo duka ku contributing ku yi kaza, amma wannan ta malamai ce. Kai kuma ka ce ba malami ba ne, to kaga a wannan sai ka yi haƙuri wata kila.
To ai yanzu a matsayin na Ina ai mana Ai mana karatu a matsayin mu na ɗalibai, ai mana karatu.
A'a, to ai nan Karatun da aka zo yi nan na common sense analysis ne. Shi ya bujiro da nashi, nake son mi analysis akan nashi har mu kai ƙarshe sai in kanawa. Ba mu gama da nashi ba kuma sai in kawo nawa, an ɓata ilimi kenan.
Shigowa yayi An shigowa yayi. Kai ne fa kake karatu fa.
A
Ba shi yake karatu.
An ɓata ilimi, a'a, ba karatu ba muke ba, common sense analysis aka ce maka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ba karatu ake ba, common sense analysis aka ce maka. Ka dinga bambance programs ake a Kibla FM. Akwai karatu da za a zo a yi shi wara-wara, akwai abin da common sense ake so a cire a samu natija. Ka fahimta?
Idan ana
To yanzu natija muke son mu samu.
Na farko ma matsalan abinda nake so Malam Alamir ka gane, kai kace kai malami ne. Common sense addini fa ba a yin shi common sense fa. Ba a yin shi da kafa kwata kwata fa.
Injuwa Injuwa.
Injuwa, injuwa.
Da ka?
Injuwa wai ka san common sense, hankali.
Injuwa kamar yaya?
Hankali ba da kawai yadda ka ɗauka hankali. Hankali shine common sense analysis, ayi amfani da hankali. Ka fahimta? In ka ce addini ba yi da hankali, to ka ta Qur'ani kenan.
Allah, malam, yanzu mu abin da Abin da wannan malam ya faɗa, ka faɗa mana wannan na wurin kan nan, wadda ka faɗa mana wadda su suka ga abin da suke nufi akan wannan hadisin da shi ana sai rawaito.
Ka karyata Qur'ani kace ba a yi da hankali. Kai fa ka ce ba malami ba ne. Ina ta maimaita magana kana ta ba wahala.
Shine zai hana ka faɗa mana mu
Gashi kuma da bana son wuce 11. A'a, wannan na ce maka sai ya zo common sense analysis ake. Kai yanzu da ka zo baka faɗi harafin larabci ɗaya ba ma. Kana ta ihun nan kai sai an faɗa, sai an faɗa. Na ce maka ban yadda da abubuwan da ya faɗa ba, ya zo a common sense analysis. Ba karatu aka ce za a zo a ta rubuta. In muka gama common sense analysis sai in gaya mishi ganawa hadisin. In yana da ta faɗa sai ya faɗa. To kai yanzu ko na karanta maka larabcin da aka ce fassara maka.
Mu yi common sense analysis
Da shi ake ba da kai ake ba. Da shi ake yi, shi ne malami, shi zai dawo. Kai ba malami ba ne, ka koma kai shi ya dawo za ka saurare mu. Haka ake yi.
Ok, ba za a yi da wanda ba malami ba.
Eh, haka ake.
Haka ne.
A'a, kai fa ka faɗa kai ba malami ba ne. Yanzu yau muka ce ana Mr. Fuad, wannan kaman baya fahimta. Muka ce program ɗin nan na yau na yanzu common sense analysis sunan shi.
Interesting. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Saura muna minti 15 mu gama wannan shiri. Sheikh Lamin, na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, zan je in kwanta.
Eh, mun gode. A kamata ya kamata ka kwanta domin gaskiya na'am.
Mutane ba su bani wani abu guda ɗaya ba. Mr. Fuad, mutane ba su gane wani abu guda ɗaya ba. Common sense analysis program daban yake da mutum ya zo ya yi karatu. A common sense analysis ɗin ana so a dinga analyzing abu ne critically a samu final result.
That's right. That's right.
Yawwa. To su kuma sai su ce wai karatu ne sai an kawo. To ai ba haka ake ba.
Su aka ba su evidence, evidence suke su evidence.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To evidence.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa ke kira?
Wa alaikum salam.
To, sunana Rabiu daga nan jihar Kwara.
To, malam daga Kwara, welcome to Kibla FM.
To, Malam Fuad, idan muku sannu da ƙoƙari, kuma ina yau bakon ka barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa, mun gode.
Yawwa, sannu. To, ni abin da na fuskanta a wannan tattaunawan, Malam Lamin.
Yana jinka.
Yawwa.
Yi magana dan wai magana. Subhanallah. Ka zo ga yake nan ku mai kira.
Maybe bai da abinci ne, Mr. Fuad.
Eh.
Bari round, wallahi bacci nake.
Mun gode maka, eh, je ka bacci don ka gaskiya dai wutan yayi zafi yau sosai.
Kaga Gaskiya wallahi mu mun fara na
Na muna jinka, mai kira.
Yawwa, wallahi mu mun fara bibiyar ka, amma kaga in dai za a sako da cewa an haɗa larabci, to shakku zai shiga zuciyarmu. Saboda malami dai bai kamata gaskiya ya wannan tunanin ba na cewa ko wani ya haɗo larabci. Da only thing dai dama da zaka dage dai cewa to ya baka wannan takarda da namba, tunda da ya karanto na Buhari ka ce mar lalle lalle lambobin ne wa'annan hadisai da ya karanto guda biyu, ka ce lalle lambobin ne, lalle haka suke. Kaga wannan walillahi alhamdu kowa ya ji daɗin wannan. Amma wancan bayanin da ya karanto ka ce ko larabcin shi ya haɗa ɗin nan, mu masu sauraro da ba zurfin ilimi ba ne da mu gaskiya, kaga duk inda maganan wani ya haɗa larabci zai shigo, to shakku fa zai shiga zuciyarmu tsakani da Allah.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Za mu doki wani kira kuma in aka zo minti ɗaya ɗaya, in kai kamar za ka wani magana mai tsawo na ce maka hey su ɗaya, hey su biyu, shi mu dibiya ka. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga na ke kira?
Eh, ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Sunana Saminu Lawan daga Kano, Nigeria.
Malam Saminu, welcome to Kibla FM. Muna jin ka.
Ya very good, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa, to ni a nan tambaya ta ita ce, ina da Tambaya.
Zuwa ga wa za ka ma tambaya?
Eh, kai ma in ka amsa min ba komai, saboda maganar da na zan yi tambaya kai ma ka yarda da ita. Da callers ɗin da suka sauka su ya kamata na yi wa. Tun da kai ma ka yarda da abin da nake so na tambaya, kai ma in ka amsa min ba komai, Mustapha.
Muna jin ka.
Yawa, tambaya ta anan shine, kamar inda waɗanda suka kira suke cewa me sharshin magabata suka faɗa akan dukkan wani hadisi da aka karanta.
Na'am.
Yawa, to a nan tambayar ta shine, shin an samu wata aya a cikin Alƙur'ani ne wasu ta ce dole sai wani magabaci shi fa fahimtarsa ya faɗa ya fassara hadisi da ita, musulmai su aiki da ita? Akwai aya a Ƙur'ani ko a'a a wani hadisin aka ce akwai wasu magabata da za su zo a baya, za a rubuta littafi sunansa Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, amma za a haifi wani mutum sunan shi wane, ya ɗauko wannan littafin ya faɗi abin da ya ga dama ya ce shi ne fassarar wannan hadisin. Ina fatan ka gane abin da nake nufi fa. Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah sai da annabi ya yi wa fati gaba ɗaya, sahabbai ma wasu suka ƙare daga baya, wani littafin sai da ma aka yi shekara 200, 300, 500 sannan aka haifi wanda ya zo ya sharshen littafin. So a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ya ce za a haifi wasu mutane ne za su zo su yi sharshen littattafai? Ko kuma a cikin hadisi an samu wani hadisi da ya ba su dama cewa za su zo su duk abin da suka faɗa dole ne a tafi da shi akan addini? So idan da akwai, idan da in babu, to kaga ɗaya muke da su. Kamar kai yanzu Fatu Umar, za ka yi ɗauko kowane littafi, kowane hadisi kai sharshensa, kamar inda wanda ɗan shekara 700 a baya ya huce ya ɗauko littafi ya yi sharshensa. Idan aka sai a kai yanzu yanzu aka haife ka ba ka da dama, to shi wanda ya shekara 700 ko shekara 800 da ya sharshen littafin, waye ya ba shi dama?
Ba kanka amsa, ni na jin ka, ba kanka amsa kawai.
Yawwa, to abin da nake nufi shine wayannan kamar yadda su ya ɗauko wani littafi ya ce ga sharshin wane, abin da ya sharshi shi za a tafi a kansa. To kaga shi ma malami ne zai iya sharshin wannan hadisi ya ce shi ma ga fahimtarsa, kamar yadda wancan ba shi da wani kati ko na lasisi da zai ce an ba shi dama ne ya sharshin wannan littafin. Shi ma malami ne in ya ce wannan sharshi na ne, shi ma ya yi daidai. Idan ba ɗauki na
Mun gode maka dan wa, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira nan, za mu kulle phone lines. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Dan wana, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Zayyanu daga jihar Kebbi, Najeriya. Ina maka fatan alkhairi.
Na gode. Go ahead, muna jin kan
Ina gaida. Gaskiya to mun ji common sense analysis, amma ban ji daɗin saukan wannan malamin ba.
Sheikh Lamin.
Da ya fara.
A'a. Wai kwana a Sheikh Ahmed.
Eh, shi malamin ya sauka ne?
Sheikh Ahmed wanda ya kira yanzu nan ko dai a farkon shirin?
Sheikh Lamin da ya a Sheikh Lamin ba shi ne ya fara ba.
Ayaki ya shige da shi bacci bacci ayaki.
Ayya, to shi Eh, to ai abin da suka fara tattaunawa nan da suka fara da shi wannan malami na Kamaru.
ya gani. Na'am.
To na so a ce an bari tattaunawa yayi, saboda nan ne mu ɗalibai muke ƙara samun wani abu. Idan wanga ya kawo nashi hujja, wanga ya kawo, a buga, kuma muna gehe sai mu gani. Ai mu kamar yadda kuka ce za mu yi alƙalanci. To amma yanda shi wancan ya karatu, shi ma ya kamata Sheikh Lamin a ce shi ma ya karatu shi ya kawo nashi hujjoji. Kaga nan ne mu za a auna mu gani. Amma saukan shi wancan, ni ban so a sauka ba, da ya kamata ce kowa ya kawo nashi ra'ayi da hujjan shi. Kaga nan ne mu muke samun wani abu na karuwa ciki. Ka gane abu da nake nufi? Amma shi wannan bawan Allah da ya kira daga Lagos, ina ganin bai fahimci abun ba, saboda shi Sheikh Lamin ya kawo, saboda suna da jayayya, ya ce wancan ya bada nashi hujja. In ya bada nashi hujja, ni na san Sheikh Lamin ba zai ce bai da wani hadisi guda da zai kawo mishi ba. To kaga in wancan aka gama nashi, sai shi kuma Sheikh Lamin ya kawo nashi hujja. Ni abu da na fahimta kenan kamar abin da zai faru. To sai kuma abu aka samu matsala, to sai an ta haƙuri. Malaman mu ne dukansu, don mu kowane ɓangare muna amfani da hujja ne kawai, ba wai muna amfani da ra'ayin wani malami guda kawai ba. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Mun gode maka.
Allah ya ƙara ba da nasara.
Amin ya Allah.
Eh.
Mun gode, Allah saka da alheri. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sauran muna minti 6 mu gama wannan shiri. 6 minutes. Bayan minti 6 mun kulle phone lines, mu gama, mu zo another time, mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shiryenmu. Nan Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM ba kira gaya. Ba rubutu muna kuma gaya. Shine. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ya sunanka?
Ina ne?
Lafiya lau.
Sunana Mustapha Bukar daga Niamey, Niger.
Niger, welcome. Yi magana on Kibla FM.
Yawa. Yawa, ni ba tambaya ba ne gare ni, amma gaskiya mu saurare muke yi.
Okay.
Nan mutane ba mutane dubbanai ne suke sauraren wannan program kin.
Na'am.
Nan wannan da ya shirya program kin, Malam Laminu ko?
Malam Lamin.
Wala, don ka abu da muke so gare shi kenan, in aka yi mishi tambaya shi ma ya ba da tambaya fi sabilillahi yadda kowa zai gane abun.
Ya ba da amsa ko?
Ya ba da amsa, eh. Amma yanzu wannan da ya yi tahin nan ya mishi tambaya ya ki ba shi amsa. To mu kuma amsan nan ne muke so mu samu mu ma mu gane wani abu a ciki.
Gaskiya ne.
Ina ya kamata aka zo program kin, tunda wanda suke saurare ba kowa ba ne malami. Kenan ana so a gane abun. Kenan ya kamata shi in ya zo kamar yadda wannan ya ce, wanda da yake cewa kamar abun ya mai da shi wasa. To ni ma gaskiya abun ina gani kamar abun ba ana so a fahimta juna a cikin addini ba ne. Kenan ya zama kawai hira ne haka na duniya. In dai kamar irin hira na duniya ne, wannan bai da amfani. A nan muna so mu amfana a ciki kenan, don ya kamata in aka zo ana ba da a yi shi a ilimance, kowa ya gane abun da yake ciki. Kuma in wani ka gani kamar yadda Dr. Tauhid yake yi, in kaman abun shi bai da girman kai, in bai sani ya sani ya sani, to haka ne ake so malamai.
Gaskiya ne.
In baka sani ba kawai ka ce baka sani ba a wuce wurin.
Gaskiya ne, mun gode maka. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Fuad, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Ubaidullahi Buzu daga nan jihar Katsina.
To Malam Buzu, yi magana on Kibla FM, muna jinka.
To fata alkhairi gare ka da kuma ainihin malaman mu fanni biyu.
Alhamdulillah.
Kuma Mustapha, ni abin da zan fara yi kira ga ainihin ƴan uwa mu ɗalibai kenan matakin farko, Malam Fuad. Wato duk sadda aka ce yau ɓangare biyu na tattaunawa, mu riƙa buɗe ƙirazanmu, ba mu goyi bayan ɓangaren mu ba. A'a, mu kasance cewa muna bin dalili ne. Yau in na ɓangare na malam bai kawo dalili ba, aka kawo dalili. To a wannan dalilin zan bi ba malam ba, saboda in na zama ina bin malam, to ba dalili nake bi ba, wanda sakamako kenan. Saboda ra'ayin shi nake bi. Amma in ya zama ina bin dalili, to kowane malami zai zama malami na. Zan iya saba manawu a inda ya kuskure, kana in kuma wanda muke da sabanin fahimtar shi a inda ya daidai. Kaga daidai nake bi. Wannan kira ne ga ɗaliban ilimi. Kuma wannan abubuwa da suka taso yanzu, Fuad, sun ƙara bayyana rashin neman ilimi ga mutanenmu. Saboda da a ce duk muna neman ilimi, ba mu zuwa addinin nan mu riƙa jaraba shi da hankalinmu da tunaninmu kaɗai. Saboda akwai abin da dole malamai sun maka bayani kan shi, Fuad, kana ka fahimce shi dole ne.
Gaskiya ne.
Wannan hankalin ya gaza. Wannan hankalin ya gaza, dole sai malamai sun yi bayani. Shi yasa masu malamai suke da ƙa'ida, akwai abin da in ka bari sai an ce maka me kake nufi, sai ka gama yin abin da kake nufi kana sai kuma malam sai ya san inda zai kama kanka. Wanda in ka tsaya kan shi kamar malam tauhidi yakan bibiyi jama'an mu, in bai fahimci magana sai ce wani me kake nihi da kai kaza kuma ina za ka. Kaga mutum in yi bayani sai a san inda yake.
Gaskiya ne, haka ne.
To amma in kasance cewa muna taskace abin da yake faɗaɗɗe, ma'ana muna matsa abin da yake da faɗi, ya za a yi mu fahimta? Kaga za mu bi son zuciyarmu ko mu ɓanna kenan. Yanzu wannan aikin da ke biyan ka. Ba Allah ke biyan ka ba?
Allah, na'am.
To amma yanzu da aka bai ɓaci, da za a ce misali kai kana da site, ma'ana kana da wani ɓangare To akwai maganganun da aka zo aka yi ba ka yarda da su ba.
Gaskiya ne.
Amma sai ka zo kai ba side kake bi, a'a, duk wanda ya zo hujja ka ta ƙwace ka kenan. Ka zo da hujja, shi yasa kibla irin ba zuwa gaya.
Haka ne, haka ne.
In mutum zai taho, ya taho da yaji ne da gishiri da magi, in ya ji test ɗin bai gamsar ba ya zuba ya ƙara.
Shi ne.
In ya san babu kai ya zo.
Kar ya zo.
In kuma ya zo ya bayyana kan shi, jama'a za su daren mai, a nan zai gane cewa yayi ba daidai ba. Shi yasa ai wasu sun suke gudu.
Gaskiya ne, gudu da yana gudu. Ana gudu.
Ga ɓangaren mata ɗalibai kenan. Sana malamanmu, Mustapha At. Malamai, ku ji tsoron Allah. Mu sani ku magadan adabawa sunanku. Magada annabawa dole su riƙa koyar da abubuwan da suka tabbata zuwa ga annabi. Fuad, yanzu akwai malamin da wallahi in zai faɗi ƙarya mabiyan shi baki ɗaya bin shi za su yi kan ƙaryar nan. Kuma shi a yasan ƙarya yake. Kaga kenan wa'annan mutanen da suka yi imani kan shi in suka halaka, in ya halaka shi ma ya halakar da su. Sa'ana akwai wanda shi kuma tsoron ya san mabiyan shi, kamar mu ɓangaren Ahlus sunna ba yaban kai ba. Malaman ba su zuwa su riƙa kawo abubuwa saboda sun san cewa take za ka yi magana ɗalibi zai attacking ɗinka. Kawai in ka ba zai jira maka malam a wannan abun gashi inda ya tabbata. A nan sai ya ga malami kai tsaye zai yi karatu ma sai ya tashi daga baya ɗalibi zai je same malam abu da kaza da ka tattauna ga ko abu abu, sai ga gobe in ya dawo wurin karatu sai ya ce to kamar jiya mun tashi karatu akwai ɗan uwa wanda ya zo ya mana gyara wuri kaza da na sai kaza ne ba kaza ba, sai ya amsa. Amma akwai wa'anda ƙarya ne su a wurinsu suna ganin in suka faɗi to kamar Allah ne ya faɗi ba a musawa, in ka Musa ma za ka samu matsala da su. To amma yanzu a wannan lokacin, Mustapha, wa'anda malamai suka yi yawa cikin wa'annan malaman masu karɓar gaskiya ko wa'anda suke tsayawa kan ra'ayinsu ko a mutu ko a rai? Kuma an yi imanin su malamai ne. Shi yasa akwai abu, mu ƙananan ɗalibai ne. Kuma in hido wata magana nan Fuad, wannan magana a ji ta da babban murya. Zan faɗe ta da babban murya duk wani malami ya ji.
Networking shi ya ba shi problem. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan wa daga nake kira? Ya suna?
Sunana Ibrahim Abdulkadir Lambu, ina kira daga lafiyan jihar Nasarawa.
My brother, welcome. Yi magana, muna jinka.
Yawwa, wato akwai ɗan contribution ɗin da nake so na bayar dangane da abin da Malam Ahmad ya farfada, har ana ta ce mishi ya kawo a inda abin yake, ya kawo a inda abin yake. To, ga na farko shi Malam Ahmad wa'annan hadisai da ya kawo na Imam Bukhari, ya duba sharhin wa'annan hadisai a cikin Fathul Bari. Fathul Bari ba na Ibn Hajar al-Asqalani ba, na Ibn Rajab al-Hanbali mai littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, ya duba juz'i na 3 shafi na 56 zuwa shafi na 57 zai gani. Sannan kuma ya duba shi ma Fathul Bari din na Imam Ibn Hajar, ya duba shafi na 724 ga baki ɗaya waɗannan manyan malamai da suka yi sharhin Sahihul Bukhari sun tabbatar da cewa abin da Anas yake magana an canja a wannan lokaci shine lokutan sallah, musamman lokacin Hajjaj. Shi Hajjaj ai ba sahabi ba ne, kowa ya ne shi wanda yake ba na gaskiya ba, ya ɓarnatar da abubuwa da yawa, har ya ɗauki ran waɗansu sahabbai da waɗansu tabi'ai da yawa a lokacinsa. To shine Sayyidina Anas ya zo garin ya tarar cewa waɗansu sallolin ma ana haɗa azahar da la'asar, ba a yin azahar ɗin lokacin da ya kamata. Sannan ita ma la'asar ɗin wani lokaci sai magariba za a yi ta. To shine yake kuka da hawaye yana cewa an canja addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba wai yana nufin addinin ga baki ɗaya ba ne, a'a, ana wulaƙanta sallah a wannan lokacin. Shine yayi musu nasiha, yayi musu magana, har ya so ma ya je ya tinkari shi Hajjaj da kanshi. Sai ƴan uwan shi Anas bin Malik wanda suka fahimci ga abin da yake damunsa sai suka ba shi haƙuri saboda kar ya je ya tinkari Hajjaj, Hajjaj ya kashe shi.
Mr. Fuad, ina fata kana sauraro na.
Muna jin ka da ke, muna saurarin ka on Qibla FM.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. So wannan kenan. Hatta shi kuma hadisin da yake cewa shi Imam Ahmad ya rawaito, wanda yake cewa Imam Ahmad ya rawaito, lallai shi ma wannan Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo shi a cikin inda na yi maka, inda na kotun maka ɗin nan. Inda na kotun maka ɗin nan, Imam Rajab ibn Rajab al-Hanbali ya kawo, ya ce wa kharaja al-Imam Ahmad min hadith Usman bin Sa'ad qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu ma a'rifu shay'an mimma ahadtu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama al-yawma qila lahu wala salatu qala awalaysa qad alimta ma sana'a al-Hajjaj fi salati. ويقال إن الحجاج هو أول من أخرج الكلية، فكان يصلي الظهر والعصر مع غروب الشمس، وربما كان يصلي الجمعة عند غروب الشمس، فتفوت الناس الصلاة العصر، فكان بعض التابعين يؤمئ أو يومئ في المسجد الظهر والعصر خوفا من الحجاج. انتهى. سيكاو شافي juz'i na 3, shafi na 56 zuwa na 57. Ba sai na fassara mishi ba, malamin babban malami ne, ba sai na tsaya na mishi fassara ba. Sannan akwai wata magana da nake so da yi, Malam Fuad, ka bani dama in yi?
Bismillah, bismillah.
Yawwa, kaga kusan ko da yaushe idan aka zo magana akan Anas, Sheikh Lamin tun shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau yana maimaita wata magana cewar Anas ya rawaito abin da yake taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yake cewa ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zagaya matansa guda 9 a rana ɗaya ko a wuni ɗaya ko guda 11. To ina so mu fahimci wani abu guda ɗaya a nan. Duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai turo wani manzo a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki yana ruɓunɓunya, yana, me zan ce ne, ka gane ai ruɓunyawa? Malam Fuad.
Muna jin ka.
Ka gane ruɓanyawa ko?
Yi fassara, yi fassara masu sauraro.
Ruɓanyawa ɗin ko? Kaman yana bashi wasu abu, bashi something, kaman za a baka ƙarfi idan na mutane ne sai a baka na mutum 40 kai kai kaɗai. Ƙarfi kuma ko a baka na mutum 10 ko a baka na mutum 30, har ƙarfin ƙwaƙwalwa Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙara ma mutum. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya kwantar da hankalinsa, Alƙur'ani ba sai ya sha wahalan haddacewa ba, kawai in har ya ji to ya haddace. Ka duba wani irin ƙarfin ƙwaƙwalwa ne wannan, in har ya ji kawai Allah ya zai zauna mushi da shi a cikin zuciyarsa. Muna fahimta ko Malam Fuad?
Muna fahimtar ka, na'am.
Na'am, to kuma mu duba Annabi Musa a lokacin da ya zo zai je Madayana, ya samu wa'insu mutane suna shayar da dabbobinsu ruwa, sai ya samu wa'insu ‘yan mata, yana nan a cikin Suratul Qasas a cikin Alkur'ani mai girma. Sai ya samu wa'insu ‘yan mata su biyu, su kuma suna ta kakkare dabbobinsu kar su haɗu da na jama'a. Hello?
Muna ji, muna jin ka.
Na'am. Sai ya samu wa'insu ‘yan mata, ka duba, an ce rijiyar da mutum ɗaya ba zai iya ya shayar da dabbobi ba, sai mutane da yawa sun taru sannan ake shayar da irin wannan dabbobin na wannan yaran. Kai ko buɗe rijiyar ma kawai ba ƙaramin aiki ba ne a wurin mutum. Buɗe rijiyar ma aka ce sai mutane da yawa sun taru, amma shi shi kaɗai ya buɗe rijiyar, shi shi kaɗai ya shayar da ruwan. Har yarinya ɗaya daga ciki take ce ma babanta, inna khaira manista ajartal qawiyyul amin. Lallai mafificin wanda ya cancanta ka ɗauke shi aiki shine mai ƙarfi kuma amintacce.
Duba wannan magana mai ƙarfi ne. Tanadi ya fi mutu saboda me? Shi annabin Allah ne. Ka duba, mari ɗaya ya ma mutumin Fir'auna, mutumin ya mutu. Mari ɗaya ya ma mutumin Fir'auna, mutumin ya mutu. Fa wakazahu Musa faqada alaihi, duka ɗaya ya mishi ya mutu. So wani irin ƙarfi Allah yana ba su ƙarfi na musamman, ba irin namu ba ne. Yanda zuciyarsu ba irin namu ba ne, haka jikinsu ba irin namu ba ne, tunaninsu kuma ba irin namu ba ne, ayyukansu kuma ba irin namu ba ne. Kadai su dai Allah ya sanya su mutane ne, amma Allah Maɗaukakin sarki yana ba su waɗansu abubuwa da suka sha bamban da sauran mutane. Sannan kuma mu duba cikin Suratul Baƙara, inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari, alam tara ilal ladhina, inda Allah yake ba da labarin waɗansu mutane bayan Annabi Musa suka ce wa annabinsu na wannan lokaci, waɗansu mutane suna zaluntar mu, ka nema mana shugaba, ka nemo mana jagora, muna so ya kintsa mana yadda za mu je mu yaƙi waɗannan mutane domin mu rama abin da suke mana, mu ƙwato 'yancinmu, suna kashe mana mata, suna kashe mana yara, suna ƙwace mana dukiya. Sai annabinsu na wannan lokaci sai ya ce, inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Sai shi annabi nasu ya ce, to Allah ya zaɓan muku Taluta ya zamanto shi ne mai jagora a gare ku a wannan yaƙi da za ku je ku yi. Sai mutanen sai suka ce, a'a, su Taluta bai dace ba, saboda me? Ba shi da ƙarfi kuma ba shi da kuɗi. Ta yaya za a yi shi ya zama mai mulki a kansu? Ta yaya za a yi ya zama jagora a kansu? Sai Allah Maɗaukakin sarki in menene Mustapha, ka yi haƙuri, yawa, ka yi haƙuri. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Faqala inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mahallu shahid da nake so in zo kenan. Wa zadahu bastatan, Allah ya ƙara mushi yalwa, Allah ya ƙara mushi ƙarfi da kuma ilimi. Duba, Mr. Fuad. So Allah Maɗaukakin sarki haka ike, in zai ba da wani annabi sai ya ba wannan annabin ƙarfin mutanen da ba irin na wa'annan mutanen na wannan lokacin ba. Ba haka ba zai yiwu ba. Ka duba kuma Annabi Sulaiman, kisa ta tabbata kusan kowane tafsiri in ka duba a cikin suratu Dawud ake cewa da ita, ko da ke tana da wani suna amma ana ce mata Suratu Dawud. Ka duba Annabi Sulaiman yana, an ce yakan zagaya matansa su 100 a lokaci a rana guda. Hello, Mr. Fuad.
Muna jinka, muna jinka.
Yawwa, saboda haka a daina haɗa rayuwanmu da irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen irin waɗannan al'amuran, ba daidai yake da mu ba. Yakan iya yin azumin kwana 3 bai ci bai sha ba kwata-kwata. Saboda haka Malam Lamin ya daina nacewa akan irin waɗannan maganganu. Ina fata kuma shi Malam Lamin zai kwantar da hankalin shi, ya koyi al'amura yadda ya kamata ya koyi al'amura, ya daina hangen abubuwa.
No, network na bashi difficulties, kuma lokacinmu kuma ya kai, mun ma kara ma wani mintuna kadan. Bonus call, one minute. Salamu alaikum. One minute, one minute.
To madalla, yawa wannan malamin da ya sauka.
Na'am.
Ya yi maganganu muhimmai, yake cewa wannan ƙarfin jima'i da aka ce annabi yana da shi, yana da mata tara, ya fito daga wannan ɗakin yanzu ya faɗa wannan ɗaki ya yi, ya kuma fitowa sai ya yi guda tara, ya ce mu'ujiza ce. Ya ce abu ne mai kyau wannan, ana baiwa annabawa ƙarfi fiye da wannan. To bari in gaya masa wata ruwayoyin kuma wanda Anas ya rawaita, wanda suka ci mutuncin annabi, su kuma sai mu ji ya zai haɗa mana su.
Na farko, Anas ya kawo ruwaya a cikin Muslim cewa idan mutum yana son ya zama ɗan gida a gidan wani, misali kamar yaron gida, amma babba ya yi gemu ya yi komai yana iya shiga gidan wani, idan yana so ya zama ɗan wannan gida, to zai je ya samu matar gidan ta ba shi nononta ya sha. In ya sha wannan nonon ya zama ɗan gida. Ana kawo
wannan kai ga hadisi suna da fassarori daban-daban. Kaga yadda kake karanta abin, she ka bashi wani picture yadda kai ka fahimci abin. Jiya ka kira nan kan Kibla FM, ka zo ka kawo wani aya, ka je tsakiyar ayan, Dr. Tawhidi ya kamo kai ce koma baya, fara tun farkon ayan. She ka ki baka son ka yi, ka koma tsakiya, ya ce maka no, komo ka fara. Da ka zo ka soma tun farkon, she ka kama kanka, ka ce kaman ka yarda da maganan shi. Abin da kake fadiwa daban, abin da ayan ke fadiwa kuma daban. Ga shi yau kuma ka zo kana batun nono nono, kana batun nono nono da fasaran kai da ka fahimci. Dan wannan to a mun aje wannan shiri nan, in Allah da mun sake dawowa mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu on Kibla FM. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akwai nambobin da ake ɗauka a yi kiran mu duk lokacin da muke shiri. In ka doki namba za ka kira ka zo ka ba da contribution. Amma ku tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba a rubuto muna gaya. Gonan Fuad Umar, she ka sa takalmin ƙarfe da hulan ƙarfe sannan ka shigo. Amma ka tashi kawai ka shigo, ka ji ciwo, kaya ya sauke ka. Wannan kira inda ya katun ka kira ni mun gama, in ba ka kira ba minti da salam. Wa alaikum salam, ya suna?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mr. Fuad, kana magana da Ilyasu daga Abuja, Nigeria.
Malam Ilyas, welcome to Kibla FM.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji karatu, Mr. Fuad.
Amin.
Ka san matsalar mutanen shine ba sa son gaskiya, akwai son zuciya a tare da su, wannan shine gaskiyar magana. Ka tambayi Malam Laminu cewa shin akwai wani abu na addini da Anas ya kawo wanda ya bata, ya ce a'a.
Babu.
Ka tambayi Malam Laminu cewa akwai wani abu na addini wanda muke yi wanda Anas ya kawo, maimakon ya ansa maka sai ya ce wai shi bai sani ba, amma duk abin da Anas ya kawo wasu sahabbai sun kawo. Kaga ba ya kamata ya adalci ya ce eh, Anas ya kawo, tunda ya yarda cewa ya kawo amma wasu sahabbai sun kawo. Ka gane ko, Mustapha?
Na gane, na gane.
Saboda haka son zuciya ne. Shi kuma wannan da ya sauka na yanzu ai Ridawul Kabir ne. Ko a hadisin wannan da ya kawo an tabba nuna mishi cewa a'a, matan za ta ciro nonanta ne gaya misali ta ba mutumin ya tsotsa. Ya je ya ƙara duba, son zuciya ne kawai da ƙin abin nan, hasada, suna ƙin Anas. Kuma Anas ya riga ya wuce. Allah ya gafarta mishi.
Amin, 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 amin.
Allah ya gafarta mishi. Saboda haka Miss Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi. Karatu ana fahimta kuma ana ganewa, muna ganewa, alhamdulillah. Duk wanda ya zo gaya kam zai gudu, ai sun gudu. Allah ya saka da alkhairi, Miss Fuad.
Mun gode maka.
Mun gode.
Thank you. Dan wa daga Abuja, Nigeria, shi kuma ya kira ya bada contribution. Shikenan mun kulle line. Eh, mun kulle line. Mun dawo ba da jima ba mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have good morning, good afternoon, good evening, good night. Ina muku sallama na musulunci na ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.